Bello mai ban tsoro, da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Dauda da Mujaddadi sai taro, kai ruwa da kada gwamna maganin waida. Faɗa ma bami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk yadda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya kari da kan shi duk iza ta irin kiɗin turayen gidanmu ba mu buga mai. Saboda duk yadda muka girgiza su bai kai gayya. Aradu mu turayen gidanmu sai jarumai kiɗin ga sai kai dodo macidiyan dodanni. Uban su Ibrahim gwamna Bello baban Ummi. Uban su Nana da Abdul Jalilu kai dai gayya. Uban su Ahmadu baban Fahad uban su Rukayya. Uban su Zainabu baban Umar da bi sai taro. Ana da kukan kura ka wace gayya karnai faɗa ma yaro bai san da akwai manya ba. Da yanzu kar ta san kar da kai da arnan gaba. To ina wani mai tambaya ya zo mu gwada mai aradu ga dodo na macidiyan dodanni. Mijin su Fatima giwa, mijin su Aisha da Balki, dodo mijin Maryama yara ko da mai gita. Don fara gobe addu'a da suka yi ma Ubangiji ya isan ma ga inda ba ka iya. Sun gaya mani sun gane gwamna baka da laifi, sun ce ka yafe masu laifukan da sun ka azama. Rashin sani ne su yanzu nasu sun yahe ma. Da yanzu kwaga ayyukan da gwamna ke shirya cikin jihar Zamfara sai da hasada ko kyama. Masada su kuma ba hakan garan suka so ba. Suna ta bin shi da shari Shatima bai nunawa kamar damo shi ke ko sun mace shi bai koka. Hakurin da kake gashi Rabbi ya saka ma yau kana gaba don gaskiyar ka ce jarinka. Masada na nan na ta kulla makircin su amma na banza don bai hana ka tasiri ba. Masada kuma in dai akwai rabo taki ce. Gwamna kai dai ɗau ɗamara ka ɗauki takobi ka ɗaura sulken yaƙi.
Kuma ya ba mu gwargwadon hali yadda za mu tafiyar da ni'imomin. Sai gode muku al'umma, wanda shine cikakken godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A mun haɗu ko kuma mun zo wannan zawiya mai albarka domin samun albarka ta iyaye da yanne da malamanmu. Kamar yadda ya zo, duk abin da kake yi ko kuma za ka yi, babu kamar gida. Duk halin da ka samu kanka na ni'ima ko kuma na neman wata ni'ima, to ya kamata ka tuna da gida, ka tuna da iyayenka, ka tuna da malamanka. Babban makasudin wannan zagaye, akramakallahu, muna tunkarar zaɓe wanda yake ya zama wajibi gare mu, mu musulmi, mu taru mu yi junanmu addu'a. Addu'a ta farko shine babban abin da ya zama alkhairi ga rayuwarmu da addininmu da jiharmu da garuruwanmu. Abin da na ce kusa ga na ƙarshe shine neman tubarraki ko neman albarka ko neman addu'a gare ku, ku wanda ku iyayen al'umma ne. Duk sha'anin rayuwar duniya, shugabanni biyu zuwa uku su ne shugabannin al'umma: malamai, sarakuna, shugabanni. Albarkar su ta iyaye ɗaya abba ta kai gare ta ba. Akramakallah, mun zo wannan zawiya kamar yadda ka gani, Allah ya albarce ku ko kuma ya albarci ƙanin ku ko wanku da ni'imomi iri daban-daban, tun daga mukaman siyasa har zuwa mukaman gwamnati. Daga sadda na samu wannan ni'imomi, babu lokaci ɗaya da na taɓa mantawa da gida.
Ko na taɓa mantawa da wasu 'yan uwa ko wasu abokai. So kuma duk sadda Allah ya maka ni'ima ka gode mashi, alƙawalin Allah ne cewa zai ƙara maka. Kenan na zama rahama ko ni'ima ga al'ummar wannan gari ko al'ummar wannan anguwa ko al'ummar wannan gunduma. Babban abin da za mu yi shine na wannan ni'ima da Allah ya bani, mu taru da ni da ku mu roƙi Allah cewa ya riƙe mana ita, ya riƙe mu kuma duk wanda zai ci taimakon mu, ya taimaki addinin mu. A gurguje, akramakallah, mun zo neman tubarraki da neman nasara da neman addu'o'i na Allah ya ba mu cikakken nasara a wannan zaɓe. Allah ya ba mu shugabannin da za su tausaya ma addinin mu, su tausaya ma al'umman mu. Wannan abu da muka tunkara, tun daga mai daraja gwamna har zuwa shugabannin sama har zuwa na ƙasa, wanda muke musu kyakkyawan zato cewa za su ma alkhairi ga al'umman mu da addinin mu, muna roƙon ku taimake mu da addu'a. Muna roƙon ku taimaka muna da sa albarka. Muna roƙon ku taimake mu da addu'o'inku na bakunan ku masu albarka, wanda muna da yaƙini idan kuka gaya ma Allah subhanahu wata'ala, tunda shi Allah shi ya umarni cewa mu roƙe shi, umarni ne cewa zai karɓa, alƙawalin shi ne, kuma inna wa'adallahi haqqu, shi alƙawalin Allah gaskiya ne. Da wannan nake cewa wanda suka gabata, tun daga shi malam babba da sauran wanda suka gabata a wannan zawiya, Allah kyautata rahama da aljanna zuwa gare su. Allah ya yahe musu wannan dashe da suka yi na sadakatar jariya zuwa gare ku da sauran yanne da uwaye. Allah ya ci gaba da kai lada a cikin kabarin su. Allah ya musu rahama. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ya zo domin ƙara jaddada zumunci a wannan zawiya ko makaranta mai albarka. Ko da ma shi a BK, duk abin da yake yi muna yin shi ne tare, kuma ko yaushe gudunmawoyin da yake bayarwa a wannan unguwa yana ba yannan mu, uwayenmu da dukkan masoya, kuma taimakon nan yana zuwa wurinmu. Saboda haka muna godiya ga reshi bisa ga wannan. Kuma zuwa da ya yi wannan mun ji daɗi, saboda duk harakar da mutum yake yi yana da kyau ya ƙara tuntuɓa 'yan uwa makusanta domin su ƙara goyon baya bisa gare shi. To a bisa ga wannan muna godiya bisa ga zuwan da ya yi na ƙara jaddada wannan zumunci ɗin namu, kuma da ƙara goyon baya, domin duk abin da mutum yake yi yana so ya ga nashi kusa gare shi. To mu ma mun ji daɗi da ya zo, mun gane yana ƙara yana tare da mu 100%, yadda mu muna tare da shi 100%. Kuma bisa ga wannan, dukkan goyon bayan da ya dace mu bayar na gehen addu'a da gefen siyasa za mu bayar insha Allahu, da fatar Allah ya ji jagora bisa ga wannan tafiya tashi, kuma Allah ya shige mashi gaba. A madadin mai girma halifa namu da ya je umra, ya san da wannan zuwa naku, kuma ya ce yana maku barka da zuwa, kuma shi ma yana addu'a bisa ga Allah ya tabbatar da dukkan alhairai na wannan tafiya din, kuma Allah ya jagora wannan tafiya da ake yi tun daga mai girma gwamna har zuwa BK. Allah ya ƙara taimakonsu, kuma Allah ya masu jagora, Allah ya biya dukkan bukatocinsu, dukkan ƙudurorin da sun kasa gaba na alhairi Allah ya tabbatar masu. Wannan zaɓe da za a yi, Allah ya zaɓa muna shugabanni na ƙwarai wayanda za su tausasa mana kuma su tausaya mana, kuma a samu jagoranci mai kyau. Kuma su kansu BK, Allah ya ba su, Allah ya riƙa hannuwansu, kada ya ba su da dubararsu. Allah ya jagora bisa ga wannan. Sai mu cika mu ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Allahumma ya kashifal kurabi wa muyassiral asiri, fakashif anna ma bina min durrin shadidin, warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimina, faghfir lana wa la tujazina bi su'i a'malina, fa innahu la taqata lana fi jami'i zalika ya zal jalali wal jamali, wa la tuzahirna illa bi jamalika ya latifu ya latifu ya latifu. Rabbana atina fid dunya hasanatan.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Amfani da wannan dama in yi cikakken godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu, ya ba mu lahiya da imani da kuma ni'imomi, ya kuma muna arziki na tayar da ni'imomin nan gwargwadon hali ga yadda muke iya yi, tare da gode muku ku uwaye, yanne da kanne. Wannan shine cikar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayan wannan, kamar yadda kuke gani, masu kallo ko masu saurare, muna gaban iyayenmu ne wanda tun rana suka daɗe suna jiran mu. Ba mun zo ne mu nemi wani goyon baya gare su ba, a mun zo ne su sa mana albarka ga abin da muka tunkara. Kamar yadda na ce, duk abin da za ka yi a rayuwa, idan ka samu albarka ta iyaye, to ka je ka yi harkokinka, illa dai ka sa tsoron Allah a cikin abin da za ka yi. A masu girma iyayenmu, kamar yadda kuke gani, zaɓe na tunkarowa. A cikin ɗan abin da Allah ya mana a baya na wannan shekaru da damammakin da Allah ya bamu, Allah ya yi umarni iri daban-daban ne da damu ta yadda ni'imomi da lahiya da duk abin da ya baka na ni'ima. Ku shaida ne a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma nan duniya ga al'umma cewa ni Honorable Aliyu BK na yi iya ƙoƙari na ga ni'imomin da Allah ya bani. Ban taɓa daidai da sakan ɗaya ba wata ni'ima ta sa na bar gida ko na bar 'yan uwa ko na bar abokai ko alhairansu suka ce ba su san amfaninsu ba a gare ni. Don haka wannan bai da nasaba da addu'o'in da kuke yi. Wannan nasaba ta samo akan addu'o'in da kuka dage kuna yi mini sahe da rana da daddare. Lokaci yayi da zan tuna muku zaɓe yana tunkarowa. Shugabannin da suka taimake ni na taimake ku, babu abin da za ku saka mashi da su irin addu'a da kuma mai da su ga kujerunsu domin ɗorewa waɗannan ni'imomi da Allah ya bamu. Akwai wani alƙawali na Allah Subhanahu wa Ta'ala cewa in yan maka ni'ima ka gode mashi. Duk mutumin da a garin Gusau ko yake a Madawaki ko yake wannan anguwa, ɗaya daga cikin rahama da suka zamo gare shi shine Honorable Aliyu BK. So idan muka gode ma wannan ni'ima da rahama da Allah ya muna, alƙawalin Allah ne cewa zai ƙara mana. Idan muka bijire mai, to azabobin Allah suna da ɗimbin yawa. Da haka da wannan nake cewa mu taru da ni da ku mu gode ma ni'imomin da Allah ya mana na samu na a matsayin ɗanku, ƙaninku, mutumin da yake fafutuka wurin ganin ya kyautata ma addinin Allah, addinin da ya wani addini, mutumin da yake fafutuka ganin ya kyautata ma uwaye, yanne da ƙanne daga cikin ni'imomin da Allah ya bashi. Allah, muna godiya akan wannan dama da ni'imomi da ka bamu. Na samu natsuwa da na zo a wannan wuri, domin duk wanda ya kalli huskokin wannan bayin Allah, iyakarsu su ci, su sha, su yi ibada, ba su da wani harkoki banda irin wannan. Kuma duk wanda Allah ya ba iyaye irin waɗannan, to kamar yadda na ce, sai dai ya ci gaba da godiya ga Allah Subhanahu wataala. Na zo in muku godiya, in ƙara neman albarka gare ku akan duk abin da kuke mana, kuma hasken addu'o'in ku yana kai mun sahe da rana da daddare. Mai daraja gwamna yana buƙatar addu'o'in ku. Muna da kyakkyawan zato ga kujerun da muka tsayar tun daga sanata har zuwa ɗan majalisar jiha. Muna yi musu kyakkyawan zato tare da kujerar shugaban ƙasa cewa in sun samu, addinin mu zai samu walwala, zai samu sawaba, zai samu sauƙi. In sun samu, al'ummar mu za ta samu walwala, za ta samu sawaba, za ta samu sauƙi. To yadda Allah ya ce mu mashi kyakkyawan zato, to mu ma junan mu kyakkyawan zato, mu natsar da zuciyar mu, mu tsaya zuciyar mu wuri ɗaya, mu bi wannan umarni da na zo da shi cewa ina da yaƙini Allah ba zai bari mu taɓe ba. Da wannan nake ƙara neman addu'o'inku. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Gamawa lahiya da kuke kwaɗayi, Allah ya sa ku gama lahiya. Da wannan nake cewa wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Mataimakin sarki wanda yake yau ga Ali ɗanmu, ga shi ya biyo mu yana biɗa alhorma gare mu. Dama alhorma shi mu tare take da shi, ba mu da wani Takara ba mu da wani abin bi bayan Ali BK, kuma duk inda ya, insha Allahu muna nan, duk inda ya bi muna nan, saboda mun dai ga biya ta alheri ce. Saboda haka kuma bayan haka, bayan alherin da ka bi mu da shi, Alhaji Ali BK, muna roƙon arziki gare ka. In Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan gwamnati ta zama 100% kuma haka za ta zama da izinin Allah, muna roƙonka wanga kwararo namu, daga farkon farkon kwararonmu har zuwa ƙarshen kwararonmu, na roƙonka in Allah ya tabbatar da wanga al'amari ko muna biɗa ka sa muna sola daga bakin kwararo zuwa ƙarshen kwararo. Abinda muka roƙo gare ka kenan. Kuma bayan wannan muna roƙonka Ali BK, alherin da ka saba yi mu ka taimake mu, wallahi ka taimake mu ɗaya, ka taimake mu ba mu san iyaka ba. To hawaye waje kuma muna roƙon wani arziki gare ka, in Ubangiji Allah ya tabbatar muna da wannan al'amari, kuma da izinin Allah muna kyautata zato ga Allah mai kyau, muna roƙon kai muna borehole cikin kwararon ga. Abinda muka roƙon Ali BK, Allah ya tabbatar da alheri. Ubangiji Allah ya baka mu nasara, Allah ya sa mu ci nasara 100% tun daga ƙasa har sama. APC! APC! Zamfara! Zamfara!
Najeriya!
Najeriya! Najeriya! Allah ya tabbatar muna alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bisa ga, ayi haƙuri, ayi haƙuri, da Allah saurara. Bisa ga, da Allah ayi haƙuri. Bisa ga shawari da kuma roƙo guda biyu. Shawara ta biyu da babana ya gabatar, in Allah ya so ya yarda za mu yi ƙoƙarinmu wurin ganin saƙuna da ake baya sun kai ga kowa in Allah ya so ya yarda. Wannan gyara na ɗauke shi kuma ya shiga jinina. Koke da aka yi guda biyu, koke na biyu na borehole, in Allah ya kai mu aka rantsar da mai daraja gwamna, in Allah ya so ya yarda za a yi wannan borehole, kuma zan yi tsaye ganin an yi shi. Koke na farko, in Allah ya so ya yarda an daɗe sha'anin wannan sola banda gobe insha Allahu. Na gabatar da shawarwari cewa masu aikin nan abun nan zai tabbata, sun ce min yana iya yiwuwa da nan zuwa banda gobe insha Allah. Na gode, Allah ya saka muku da alheri. Sai a samu malam ya ruhe mana taro da addu'a. Da wannan kuma muke ba da goro na naira 20,000 ƙasa domin a samu a yi walwalar wannan a wannan. Wanda ya rayar da mu, ya gwada muna wannan lokaci, ya gwada muna wannan rana, ya ba mu alkhairi, ya ba mu ni'imomi, ya ba mu damar tafiyar da wayannan ni'imomi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gwargwadon iyawanmu. Idan mai duba ko mai sauraro yana kallo, wayannan iyayenmu ne, ƙannenmu da yannenmu da ɗiyanmu. Shi ɗan adam yana da karamci, yana da rahama, yana da martaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mutumin da Allah ya ma arziki ya samu goyon baya na ɗan adam, to ya gama mai komi duniya. Ko ya samu jari na ɗan adam, ya gama mai komi duniya. Kamar yadda nake gaya mai saurare a baya, mun zagayo wannan mahaifa, wannan anguwa, domin ba neman goyon baya muka zo ba, neman albarka da addu'o'i. Duk abin da kake, idan iyaye da ƙanne da yanne da 'yan uwa suka sa maka albarka, kamar yadda nace, ka je kai ta harkokinka. To zan tunatar da mu a nan, a cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni a jihar Zamfara, suka ɗauko ni, suka sa ni cikin jagororin shugabannin wannan jiha. Daga cikin umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na cewa idan Allah ya baka ni'ima, ka gode mashi. Ba ka ce ma Allah ka gode Allah yake nufi ba, a'a, abun nan aikace yake. In Allah ya baka arziki na kuɗi ko na dukiya ko na mulki, ka ɗiba ka yamma na tare da kai, wa, ƙane ko wa, Allah shaida ne, cikin ni'imomin da Allah ya bani, ban taɓa daidai da sakan ɗaya ba ni mance da ku. Ni ce ba zan ci tare da ku ba ko ba zan sha tare da ku ba. To lokaci ya yi wanda za ku yi godiya ga Allah subhanahu wataala ga wannan ni'ima da rahama da ya baku. Ma'ana, idan Allah ya maka ni'ima ta samun wani ɗa ko ƙane ko wa ya samu ni'imar duniya, kuma ni'imar nan yana taimaka maka da ita, to babu abin da za ka yi illa ka yi godiya, ka roƙi Allah ya tabbatar da wannan ni'ima. Ba nan muka tsaya ba, Allah ya sani addini namu na Musulunci, addinin da ya kowane addini, Allah ya sani ba mu mance da addinin ba wurin ni'imomin da Allah ya bamu. Ta wannan ɗaya muke da yaƙini ga Allah subhanahu wataala, tare da yaƙini gare ku cewa Allah ba zai tozarta mu ba kuma ba zai kunyata mu ba. Ina kira gare ku cewa shugabanninmu, masu gidanmu, wayanda muke ma kyakkyawan zato, sun sake tsayawa neman takara a 2003, kuma Allah ya ce da kanshi mu yi mashi kyakkyawan zato, kuma mu yi ma junanmu kyakkyawan zato. Ni wurina wayannan shugabanni da aka nada aka sa takara, tun daga mai daraja gwamna da ɗan takarar shugaban ƙasa da har ɗan takarar House of Assembly, ina musu kyakkyawan zato. Kuma ku tsarkake zukatanku, ku yi musu kyakkyawan zato, domin kusan wayannan shugabanni ni ne wakilin ku a gare su. To in dai wakilin ku ya riƙe, yana kulawa, yana tuntuɓa, to ba abin da za ku yi illa ku yi godiya ga Allah subhanahu wataala ranar Asabar, ku mai da wayannan mutane, mu kuma roƙi Allah abin da haɗari ciki Allah ya wanye muna, abin da alkhairi, ni'imomin da muka samu Allah muka bi abin da ka ce mu yi, Allah ya muna lunkin malunkin. Da wannan nake neman albarkarku da addu'o'inku tare da neman nasara. Nurun ala nurun. Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Shugaban wannan mata za a hannunta mata naira 100,000, Hajiya Binta ta raba ma duk wanda annan insha Allahu. In mun samu kuɗi ƙasa za mu bata zuwa, in kuma account number za ta bayar, ɗayan biyu dai zai faru yau insha Allah. Za a bata naira 100,000 ta rarraba ma duk mace da ta je wannan wurin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Rashin bukatunmu da muka tattara muka sa gaban zuwa gare ka Allah ka sani, Allah ka karɓa ka biya mu. Allah ka karɓa ka biya wannan buƙata don tsarkin zatin ka, don ƙarfin mulkin Allah, don ƙarfin iyawarka Allah, don isa annabin ka gare ka Allah, don albarkar sunan naka ɗari ba ɗaya masu tsarki Allah, don albarkar littafin naka mai tsarki da ƙwari, don albarkacin kam min fi'atin qalilatan ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. La hawla wala quwwata illa billahi. Jama'a, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. To, alhaƙiƙa mu nan kamu guda ne. In mun ka ce i ta zanna, in mun ka ce a'a kuma ta zanna. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shi karɓa buƙatar da an ka samu gaba, Allah shi biya ta. Allah shi yawan ɗauka da alheri. Allah shi yawan ɗauka da alheri. Allah shi ƙara so su samu. Allah ya ƙara yin ta maka da ta mu. Allah ka sada mu da alheri. Bukatun mu na duniya mu da lahira mu kuma Allah ya sada mu da su. Wa salam.
Assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan dama in yi cikakken godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya rayar da mu, ya kuma kawo mu wannan lokaci, ya kuma ba mu ni'imomi da lahiya, ya kuma ba mu damammaki na tafiyar da waɗannan ni'imomi gwargwadon halin mu, gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni. Kamar yadda na ce maku ko kuka gani, muna yaye wurin iyayenmu malamai domin neman tubarraki ko neman albarka ko neman addu'a. Mun tsayu a wannan makaranta, akramakallahu, domin neman albarka da neman addu'a da neman tubarraki. A zamana ɗanku, jikanku, kuma jigo ko kuma jagora na cikin wannan jiha, ɗaya daga cikin damammaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani, na yi gwargwadon iyawata, musamman umarni na karantarwa ku cewa idan Allah ya maka ni'ima, kai mashi godiya, kuma godiyar nan a aikace take, ba ka buɗe baki ka ce ka gode ma Allah ba, amma babu abin a aikace. Kamar yadda nake cewa, na yi godiya ƙwarai ga Allah subhanahu wa ta'ala ga ni'imomin da ya mini da samar da ni cikin jagororin Jiha, tun daga kyautatawa zuwa ga addini har kyautatawa zuwa ga al'umma. Ina iya tuna wannan wuri da nake a tsaye, tarihi ko kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai tauye ba, da jinina da lokacina da dukiyata aka gina wannan makaranta, wanda yana kaɗan daga cikin tawassuli da za mu ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ga sauran bukatunmu, kuma ya duba mana kamar yadda alƙawali ya biya mana. Akramakallah, kamar yadda na ce, ba mun zo neman goyon baya ba ne, domin goyon bayan ku kullum yana tare da mu, domin hasken addu'ar ku a kullum yana riskan mu kuma yana isko mu. Mun zo nema a sa mana albarka. An tsaida shugabanni tun daga shugaban ƙasa, wanda shugaban ƙasan musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne, wanda abin da muka daɗe muna nema a Najeriya kenan, kuma gashi yanzu Allah ya bamu. An tsaida gwamnan wannan jiha da sauran kujeri wanda muna yi musu kyakkyawan zato, kamar umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala cewa mu yi ma Allah kyakkyawan zato, kuma mu yi ma junanmu kyakkyawan zato. Tabbas. Akramakallah, wayannan shugabanni da aka tsaye, ni da al'ummar da muka tsaya a nan tare da kai, muna yi musu kyakkyawan zato ne Allah ya sake ba su dama, za su ci gaba da yi ma addinin Allah hidima, za su ci gaba da kyautata ma al'umma. Da wannan muke roƙon bakinku mai albarka na nasarori ga wannan zaɓe da nasarori ga wannan shugabanni, kamar yadda na ce, tun daga shugaban ƙasa har zuwa ɗan majalisar jiha, domin ci gaba da inda muka tsaya na kyautatawa ga addini da muke ƙoƙarinmu da kyautatawa ga al'umma. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Cikakken godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya rayar da mu, ya kawo mu wannan rana, ya kuma ba mu lahiya da ni'imomi iri daban-daban, ya kuma ba mu damammaki na tafiyar da waɗannan ni'imomi gwargwadon hali, gwargwadon umarnin da ya mana. Mun tsayu a wannan farfajiya, a wannan makaranta, makarantar da tarihin haihuwata ba zai taɓa mantawa da shi ba sai an sa wannan makaranta. Domin a nan na samu tarbiyya ta addini, ɗaya daga cikin makarantar da aka karantar da ni. Wayannan malamai da suka bani tarbiyya, suka bani karatu, ina da yaƙini Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai tauye musu ba, yana nan yana kai musu a kabarinsu da haske da ni'imomi. Allah ya jaddada rahama ga malaminmu Malam Mande. Allah ya jaddada rahama ga malaminmu Malam Bashiru. Allah ya jaddada rahama ga malaminmu Baban Bara'u da Shehu Makaki, duka Allah ya musu rahama. Akramakallahu, kamar yadda kuke gani, duk abin da za ka yi, Bature yana cewa "No place to be like home", ma'ana babu kamar gida. Ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya bani, ya sani cikin jagororin wannan jiha, kuma ya sani cikin mutanen da ya ma ni'ima na in Allah ya ba su abu su ɗiba su 'yan ma waɗanda ba su da shi. Kuma a tarihin wannan gida ba za su manta da ni ba, cikin ni'imomin da Allah ya bani na iba na 'yan musu. To abin da ya rage gare su, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar ni ma nake gode mashi. Kuma godiyar da wannan gida zai yi ba godewa da baki ba, godewa aikace. Lokaci ya yi da jagororin wannan jiha, ma'ana shugabannin jiha, suka ɗauko ni suka sa ni cikin gwamnati. Ni kuma na tuna ire-iren wannan gidaje, na ci gaba da 'yan musu gwargwadon abin da nake da shi a hannuna. Babu godiyar da za su yi mana a ranar Asabar su gode ma Allah akan wannan ni'ima da ni da su ta ci gaba, irin shugabannin da muka naɗa a jam'iyyar APC a Najeriya.
Daga shugaban ƙasa.
Allah ya umarni cewa mu yi mashi kyakkyawan zato, shi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma mu yi ma junanmu kyakkyawan zato. Ni na tsarkake zuciyata, ina yi musu ga baki ɗayansu, tun daga shugaban ƙasa har zuwa ɗan majalisar jiha, ni ina musu kyakkyawan zato. Ina umarni gare ku cewa ku ma ku yi musu kyakkyawan zato, kuma ku tsarkake zuciyarku. Wanda ya tsarkake zuciya ta ya gode ma Allah akan na ni'ima da ya muna na samar da ni na zama rahama gare ku, kuka gode mashi, ni na da yaƙini Allah ba zai tauye ba, tunda alƙawalin shi gaskiya ne. Abu na biyu shine mu nemi albarkar ku da addu'o'in da kuka saba yi da albarkar wannan gida. Ni na da yaƙini wannan gida yana da albarka.
Kuma albarkar da ba za ta gushe ba har ranar tashin alkiyama. Don haka muna neman addu'o'i tare da addu'o'in da muka ma marigayenmu, iyayenmu, malamanmu, kuma muna tawassuli da ayyukan da muka yi na ƙwarai na Allah ya biya mana bukatunmu, ya ba mu nasarar wannan zaɓe. Muna tawassuli da abubuwan da muka yi wa Allah cikin sunna ta yi da alƙawalin da ya yi na cewa in muka gode mashi zai ƙara muna. Inna wa'adallahi haqqun, alƙawalin Allah gaskiya ne. Mai tunanin za mu samu wasu matsala ko akasin wani abu akan wannan, sai ya canza kalmar shahada. Domin mu muna ma Allah kyakkyawan zato, kuma muna ma junanmu kyakkyawan zato. Ba abin da za a yi mana, akramakallah, a taimake mu da addu'a, a sa mana albarka, a kuma roƙan muna wa'annan ni'imomi da Allah ya ba mu su ɗore domin mu ci gaba da yi ma addinin Allah hidima, mu ci gaba da yi ma al'umma hidima. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da wannan, wayannan dattawa da muka samu a wannan wuri suna da kuɗi naira 20,000. Iyayenmu mata za mu ba da kuɗi naira 20,000 a kai musu a cikin gida. Wannan makaranta za mu ba da kuɗi naira 30,000. Jimlar kuɗi naira 70,000 za a ansa insha Allahu ba da jimawa ba. Wassalatu wassalamu.
Ina maku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani cewa mu da ke jagoranta wannan makaranta tun kafin nan ko tun kafin yau, mu mun daɗe da bayar da mubayi'an mu da tafiyan mu da amincin mu a cikin wannan tafiya ta wannan gwamnati, domin wannan gwamnati ta yi mana karamcin da tun da aka kafa demokuraɗiyya a wannan jiha ba mu taɓa samun irin wannan karamcin ba. Domin ni da nake magana da ku, ina cikin wa'inda mai girma gwamna ya amince aka ba SSA a wannan jiha. Saboda haka kuma mu mun karu mun karat. Wannan tahalaki da kuke gani ya jawo ni, ya sani cikin wannan harkoki, kuma bai man abun nan ƙwauro ba. Kuma duk inda ake buƙata a kai, wallahi yana riƙa mai in kai. Wurare da yawa inda ban kaiwa zan mai magana, ko dare ko rana na kira shi zai ɗaga wayata, kuma zai ba da umarnin ga nan tahe a isar da wannan saƙo. Wannan jinjina da nake, in ba ya kai ɗan halat ba, ba zai tuna da wannan alkhairin da wannan gida ya mai ba. Bayan haka, yan uwana da muke a wannan wuri, kamar yadda kuka sani, insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mana rai jibi, za mu hito domin gudanar da zaɓe na farko a cikin wannan jam'iyya ta APC da muke. Kuma insha Allah ta'ala za mu ba da goyon baya. Abinda muke roƙo ga 'yan uwanmu matasa, za mu iya kayin mu da mu da ku mu haɗa kanmu, ba faɗa ba tashin hankali, don mu ciyar da wannan jam'iyya tamu gaba, mu jawo alkhairi ya shigo wannan lungu namu. Alhamdulillahi, wannan bawan Allah da kuke gani shi ya haɗa ni da wani mai gida nawa, shugaba kwamishinan kuɗi, kuma ya haɗa alaƙa tsakaninmu har ta kai ga akwai aminta tsakanin ni da wannan bawan Allah. In ya tashi raba abu nai, zai ce, "Wane, kana da ƙwara kaza, kai ma ka raba ma jama'arka." Alhamdulillahi, wannan lungu mun yi ƙoƙari mun samar ma yara sponsor na makaranta don su yi karatu, kuma suna nan suna kan yi. Alhamdulillahi, na samu mutum 30 tsakanin nan anguwar da wajen anguwa, mutum 30 sponsor na karatu, kuma suna nan suna yi, albarkar wannan gwamnati. Bayan haka nan, wayannan mutane ni na gaya masu tsakani da Allah, na ce ba na masu haka don sai sun zaɓe mu jam'iyyar APC ba, ba mun masu ba ne don dole su zaɓe mu jam'iyyar APC ba, amma shi halacci, ɗan halacci mai da halacci, ɗan halacci yake mai da halacci. Babu wanda za mu tilasta mu ce sai ka zaɓi jam'iyyar APC dole. Mun ba da dama da duk musamman da ke wannan guri da wannan anguwa, kowa shi ra'ayin shi, amma ka bari mu yi namu don Allah. Kuma ba za mu ci zarafin kowa ba, da mu da iyayenmu, matsayinmu guda, tafiyanmu guda, ra'ayinmu guda. Da haka wannan makaranta za ta ci gaba da yin wannan gwamnati addu'a, za ta ci mar jagoran mu addu'a, kuma kai da ɗan wannan makaranta za mu sa ka cikin waɗanda za mu dinga yi ma addu'a kowane lokaci.
Lokaci. Allah saka maka da alkhairi, ka yi ƙoƙari, kuma mun ji saƙo na dattawa, mun ji saƙo na mata, mun ji saƙo na malaman wannan makaranta. Da haka mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai ko yaushe kamar da kake matashi, mu ma matasa ne. Wannan lungu cike yake ɗin duk da matasa, kuma matasan nan suna nan tare da mu kowane lokaci. Saboda haka don Allah kai waiwayo su, su ma sa su cikin wannan tafiya tamu. Mu bai ya kai mu, mu aza ga hanya. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah shi ba da ikon riƙa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
In yi cikakken godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, in kuma gode muku ku iyayenmu, malamanmu da sauran 'yan al'umma da suke wannan wuri. Wannan shine cikakken godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan, muna gode ma Allah kan ni'imomin da ya muna, ya ba mu lahiya da lokaci, ya kuma ba mu ni'imomi, ya kuma ba mu hanyoyi gwargwado na ta yadda ni'imomin nan, gwargwadon umarnin da ya yi, gwargwadon kuma mu abin da muke iya yi 'yan adam. Bayan wannan, wannan ziyara ba ziyara ce ta neman goyon baya ba, ziyara ce ta neman albarka da kuma addu'o'inku na bakunanku masu tsarki masu albarka. Wannan makaranta da kuma malaman wannan makaranta suna cikin waɗanda ke fafutuka da tsayuwa da addu'o'i ga wannan gwamnati sahe da rana da dare. Ni shaida ne akan wannan. Don haka ni na zaɓi in zo gida in nemi albarkarku da addu'o'inku, tare da jaddada muku da tunatar da ku mai daraja gwamna ya ɗauko ni ya sa ni cikin jagororin wannan jiha. Daga cikin umarnin da iyaye da malamai ke yi shine duk sadda Allah ya ma ni'ima, kai mashi godiya. Godiyan nan kuma aikace za ka yin ta, ba ka buɗe baki ka ce na gode ba. A iyayen wannan makaranta ko malaman wannan makaranta shaida ne akan ni'imomin da Allah ya bani a matsayina ɗaya daga cikin jagororin wannan jiha. Ina tafiyar da su gwargwadon iyawata, gwargwadon ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani. Kenan jaddada godiya za mu yi da ni da ku a matsayinku na iyayena ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya riƙe mana wannan ni'ima ya kuma ƙara mana ita bisa ga alƙawalin da ya yi cewa idan kuka gode mini, ni kuma zan ƙara muku. Shi kuma alƙawalin Allah gaskiya ne. To lokaci ya yi kuma zaɓe yana karatowa, saura awa 48 mu tunkari runhunan zaɓe. Ni ina yi ma Allah kyakkyawan zato, kuma ina yi ma junanmu mu 'yan adam kyakkyawan zato, domin faɗa Allah subhanahu wa ta'ala ce. Kuma ina ma shugabannin da anka tsaye tun daga matakin shugaban ƙasa har zuwa na gwamna har zuwa na State Assembly cewa ni ina yi musu kyakkyawan zato idan musulmi suka ba su goyon baya da haɗin kai, suka jefa musu ƙuri'a, in Allah ya so yadda addinin Musulunci zai samu sawaba, zai samu gurabe, zai samu sauƙi. Ina da wannan yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ƙaramin misali, ni ina bani misali da kaina, ni kaina. Al'ummar wannan gari shaida ne, al'ummar wannan gunduma shaida ne, uwayena da yannena da cikin wannan anguwa shaida ne. Ɗaya daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani, na tafiyar da su gwargwadon iyawata, wanda yake wannan mai daraja gwamna shi ya ɗauko ni, ya ga ina iyawa, ya ce in zo in jagorance ku. To abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ba ni kaɗai bane, ni da ku ya ba. To kuma Allah ka gani na cika umarnin da ka yi cewa in taimaka, in agaza, in ciyar daga cikin ni'imomin da ka bani. Allah, na yi wannan. Da wannan muke tawassuli da wannan ayyuka na alkhairi wanda muke yi da ni da ku, cewa muna neman Allah ya ƙara mana ni'imomin da ya muna kamar yadda ya yi alƙawali, ya ba mu nasarori ga wannan zaɓe kamar yadda ya yi alƙawali. Cikin godiyar da muka yi masa muna tawassuli da wannan godiya na ya riƙe mana wannan ni'imomi, ya kuma ba mu dama da iko na cigaba da taimakon addinin da ya fi kowane addini, shine addinin Musulunci. Ya ba mu dama da iko na cewa taimakon iyayenmu da malamanmu da Mu da yannenmu. Da wannan nike neman bakunan ku masu tsarki, masu albarka. Wannan shugabanni da ni da ku da muke ma kyakkyawan zato, Allah ya ba mu cikakken nasara. Idan ya ba mu nasara, Allah ga ya mu da dubaran mu, ya kuma ba su iko da waiwayo addinin Allah, ya kuma ba su iko da waiwayo al'umman musulmi da sauran al'ummar da Allah ya ɗora musu na su ɗauki nauyinsu. Da wannan nake cewa wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina ɗauke saƙo na abinci domin a dafa ma al'umma a ranar zaɓe na buhu 2 tare da kuɗi naira 50,000. Wannan ƙashin kaina ne na ba da ga iyayena da yannena malaman wannan makaranta. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
العارفين بنعمته، حمدا يليق بجلالته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ganin cewa gashi lokaci ya ƙure ƙwarai, an yi dab da sallar magariba, kuma kila program ɗin naku ba kaɗan ba ne, za ku wuce nan zuwa wasu wurare, za mu so mu ɗan takaita don mu ba ku dama ku ci gaba. A farkon abu, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya muna ta Allah ya haɗa mu mun zama ƴan uwa, mun zama gida guda. Godiya ta biyu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya isar da manzanci cikakke daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare mu. Godiya ta uku ga manyan mutanen farko tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har manyan mutanen ƙarshe. Sannan ka sani, Kacalla ko? Yawwa, sunan ka santa. Ka sani, Kacallan Gusau. Yawwa, ka sani Kacallan Gusau. Abin da mun ka so mu faɗa, mu nan ba kai ka kawo mana ziyara ba, mu ne mun ka ziyarce ka. Don nan gidanka ne, ba gidanmu ba. Don muna da karin magana, muna cewa ga Larabci, "Ya dhaifana law ji'tana lawajadtana, nahnu duyufu wa anta rabbul manzili." In baƙo zo wurin mu, shi a uban gida, mu a baƙi. Don haka mu ga wannan karramawa da mutuntawa da kai muna, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna godiya gare ka ƙwarai. Ka sani, abin da muka ɗauka, jihar Zamfara gaba ɗaya iyali guda ne, garin Gusau iyalai guda ne. Sannan abin da muka ɗauka, jihar Zamfara iyalai guda ne, Gusau gaba ɗaya iyalai guda ne, daga kwanar can ta bakin tsohuwar kasuwa har zuwa kwanar tsohuwar can abin nan, abin da muka ɗauka gida guda ne, makaranta guda ne. Sannan mu nan makarantar Malam Yahuza, insha Allah muna da hannu kusan kowane gida, ko al'umma, kowane wuri. Don haka mu duk gida guda ne. Mu abin da muka ji yau, kamar cewa ma nan wurin mu hakwana tare muka tashi yau, ba ziyara haka muna ba, kawai dai ka biyo mu gaisa ne mu wuce, saboda tare muke. Ba da sako ka aiko ka hodi ka ce ina gaishe ku, mun san abin da haka nuhi. Eh, kana gaishe mu, mun gamsu, ba sai ka taho ba. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu, muna godiya, ba sai ka wahal da kanka ba, riga aiko sako kana gaida mu, ka tuna muna. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya. Sannan kuma akwai dan tuni guda Allah muka so mu yi, ko da ke ƙaramin tuni ne ko kuma kada zama kamar abin ga. Akwai yaro da anka bubbuge ma mota. Godiya, Nasiru da anka buge mota. Nasiru kanan wannan. To muna godiya ga abin da anka yi don Kacalla ya yi tsaye cewa sai ya kwato mai mota, sai da anka alƙawarin za a bashi. To muna godiya ga wannan ƙoƙari, saboda kamata ya mu mu je, amma kai ka wakilce mu. Duk nau'in mu ya hobi sauran ka. Don haka mun gode ma ƙwarai ga wannan abu. Ba babba yanzu abin da muka so mu yi kawai guda, sai mu yi addu'a mai sauƙi. Bari mu ce Malam Yakubu ya mana addu'a, sai mu tashi. Assalamu alaikum.
صل على محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. نسألك اللهم خير هذا المساء، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka. Wannan babban mai ba shawara, babu gwamna shawara, Kacallan Gusau, babban protocol da ya ziyarto mu cikin wannan makaranta. Allah, kai ne masani da buƙatar da ya zo da ita. Allah, biyan buƙatar nan, Allah, gare ka yake. Allah, muna tawassuli sunayenka masu tsarki. Allah, da sifofinka maɗaukaka. Allah, da littattafanka masu tsarki. Allah, da annabawanka da mursalanka. Ya Allah, wannan buƙata Allah ka biya ta. Allah ka sa a ga abun mamaki irin gobe jajibirin ranar zaɓe, a ga an waye gari dukan wasu masu jam'iyyoyi su dawo su ce, "Kai Matawalle, mun dai goya ma baya, mun saki kari, mun saki kari, mun bi ka, mun bi Allah." Allah ka hore ma Matawalle yan Zamfara, Allah ka hore ma Tinubu Najeriya, Allah ka hore ma Ahmad Tinubu Najeriya gaba ɗaya. Ƙabilun Najeriya gaba ɗaya su ga ga Tinubu nan ya hito, wansu ne, ubansu ne, abokinsu ne, classmate ɗinsu ne, sannan maƙocinsu ne, masoyinsu ne, ubansu ne, su mai ruwan ƙuri'a wanda zai zama a tarihi Najeriya.
Allah, bayan wannan, Allah, Matawalle, Allah ka sa a samu abun mamaki cikin jihar Zamfara, kowane local government su nuna kishi na sha'anin Matawalle. Don mu babban abin da muke kallo, wanda daga cikin abubuwan da Matawalle wanda ba za mu manta ba, duk matsayin nan da Allah ya bashi na zama ne gwamna, ya ga ga dai wannan fitina da muke cikin jihar nan, ga shugabanni na saɓani, ya kira shugabannin ɗaya ɗaya, su kuma dukansu suka ba da haɗin kai cewa a zo a haɗa kai a zan abu guda. Tun daga babban wanda ya fara, gwamnan jihar nan Ahmad Sani Yariman Bakura, har zuwa Shehi Abdulaziz Yari, duk ya kira su suka karɓa da sauti guda cewa a zo a haɗa kai a ciyar da wannan jiha gaba. Wannan in shugabannin mu suka haɗa kai, wannan fitina abu ne mai sauƙi a yi maganinta. To gaskiyar magana, ya yi rawar gani wannan abu da ya yi. Mun ji daɗin haɗa kan wannan al'umma da ya yi cikin wannan sulhi da aka yi. Allah ka sa mu zo mu masu barka, duka sun zama gurbi, Matawalle ya sake jaddadawa cikin jihar Zamfara. Allah ka hore mai zukatan mutanen Zamfara gabaki ɗaya, da maza da mata da yara da manya da malamai da ɗalibai da ma'aikata, ya Allah, da 'yan kabu-kabu da 'yan baro da kilas da 'yan makaranta, Allah, da dukkan mutanen jihar Zamfara gabaki ɗaya, 'yan tasi da ko duk wasu masu mu'amala, masu ƙungiyoyi. Allah ka hore mutane, Allah ka hore Matawallen Zamfara su, Allah ka hore mai zukatan su, Allah ka hore mai su ƙara goma bayan gobe. Allah ka sa mu ga abin mamaki bayan Allah na cikin batutuka su ta yin wanka suna bin Matawalle. Allah ka sa Matawalle, Allah ka haska mai, ka ƙara mai haiba da kurjini da ɗaukaka. Allah ka sa mu zo mu musu murna. Kacalla, Kacallan Gusau, Allah saka maka da alkhairi. Muna jin ɗawainiya, muna godiya ga wannan gwamnati na wannan aikin alkhairi da ta yi, makarantar mu da ta gina, kuma ta gina gidan makwabtan mu. Allah ya saka ma wannan gwamnati da alkhairi. Allah ya saka ma wannan gwamnati da alkhairi. Wannan aiki da suka yi mana sun faranta mana rai, Allah ya faranta musu. Allah ka sa ranar zaɓe dukan mutanen jihar Zamfara gabaki ɗaya su ba su haɗin kai 100%. Allah ka sa ruwan ƙuri'a da za a wa Matawalle cikin jihar nan ya zama shi an na ɗaya cikin gwamnoni da za samu ƙuri'a da ba wanda ya samu irin ta. Ya Allah ka tsaya mai, ka zama gata ne. Allah ka zama gata ne, ka zama jigo ne. Ya Allah ka ba mu nasara, ka sa a yi zaɓen nan lafiya, ƙare lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya cikin jihar Zamfara. Allah ka tunkuɗe mana bala'i da bala'i. Wa'annan azzalumai da suke kashe mutane suna ƙwace dukiyoyinsu, Allah ka mana maganin su. Allah gwada mana ƙarshen su. Ko muna jin ƙoƙarin da gwamnati ka yi cikin ganin ƙoƙarin ta shahe wa'annan mutane. Mutanen ƙauye suna gaya mana ana kai hari dabbobi na barayi, abun ne ya yi yawa. Amma dai mutanen ƙauye sun gaya mana mun jiya. Akwai yaran da aka ce saboda bama-bamai da ake jefa wa barayi, har ƴan ƙananan yara sun ka ce hadari aka ga babu abin da ana cina babu hadari. To ana nan ana aikin jama'a kusan haka. Saboda haka Allah shi ba gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha nasara ga wannan barayi. Allah gwada mana ƙarshen su. Allah duka mu da muka zauna, Allah ka biya bukatun mu gabaki ɗaya. Allah ka ba mu zama an ce kara mana yau arziki. Allah ƙara mana arziki da sura da imani. Allah sa mu gama, Allah sa ai zaɓen lafiya, ƙare lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم يا وكيل الكل، يا مأوى المطردين، يا ملجأ الآسين، يا من لا تغلظه سؤال السائلين، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان، يا منان، يا ديان، يا سبحان، يا سلطان، يا مستعان، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، وهو السميع البصير. دعوناك ربنا، أنت أعلم بمرادنا وبإجابة أدعيتنا جدير، إنك على كل شيء قدير. وفقنا لما تحبه وترضاه عنا يا رب العالمين. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Duk abin da aka saka Allah ka kawo mana da shi. Allah ka ƙara jama'a ƙauna da fahimta. Ya Allah ka ganar da al'umma. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفر والكافرين، ودمر أعداءك وأعداءنا وأعداء الدين، وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. Ya Allah, wannan tafiya ta mai girma gwamna, Allah ka tabbatar da ita da alkhairi. Ya Allah, Wannan bawa naka Ali BK, Allah ƙara ɗaukaka shi, ka biya dukkanin buƙatun shi. Ya Allah, ƙara ba shi nasara a cikin dukkanin harkokinsa. Ya Allah, wannan zaɓe Allah ka sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Ya Allah, ka tsaya muna, ka zama gatanmu. Ya Allah, dukkanin 'yan takarkarinmu na APC, Allah ka ba su nasara baki ɗaya. Ya Allah, ka ba mu nasara. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waffiqna lima tuhibbu wa tardahu wa arhamar rahimin.
Ba mu galaba da nasara da rinjaya akan wannan tahiyar. Allah ka ba da galaba da nasara da rinjaya. Dukkan abin da ake ji ma tsoro, Allah ka kuranye shi. Abin da ake ƙauna, Allah ka tabbatar da shi. Ya Allah, ka ba 'yan takararmu nasara. Allah ka ba su galaba. Allah ka ba su rinjaya. Allah ka ba su abin da suke nema. Allah ka kare su. Wannan bawa naka, Allah ka ɗaukaka shi. Allah ka ƙara mishi fatahi da buɗi. Allah ka kama jama'a son shi. Bijahi rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Muna ƙara jaddada addu'a na rahama da gafara zuwa gare su. Duk wani mai siyasa ko wani mai neman wani goyon baya ko wani matsayi ya kai ga irin wannan majalisi, ya kai ga wannan samari, to zai samu natsuwa, kuma natsuwa mai kyau. Domin idan ka kalli huskokin da muke magana da su a nan, so akwai kamala, akwai kima, akwai mutunci. Mutane ne na san su, banda fafutuka ta neman ilimi da neman halak ɗinsu na kasuwanci da da'awa zuwa ga addini, ba abin da suka samu gaba. Ina da wannan tabbaci. Cikinku akwai yannena, akwai ƙannena, akwai iyayena. Ina ɗaya daga cikin jagororin wannan jiha wayanda mai daraja gwamna ya ɗauko don wasu tunani iri daban-daban don kyautatawa ga wannan gari na Gusau, don kyautatawa ga wannan unguwa ta Madawaki, don kyautatawa ga wannan mahaifa namu na Ɗan Dutse, Hilin na Yawo, Bakin Silma da sauransu. Abinda nake nuhi a nan, wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Allah ya tada ƙaninka ko wanka ko abokinka ya mai ni'imomi waɗanda ni'imomi ana ganin su zahirance. Ma'ana, cikin ni'imar da Allah ya bashi, yana ɗiba gwargwadon hali, yana 'yan ma addini, yana 'yan ma al'umma. Al'umma shaida ne akan wannan. To ku kuma babu abin da za ku yi godiya ga Allah subhanahu wataala, tuma mun zamo rahama gare ku, shine gode mashi. Gode mashi ɗin nan kuma aikace, ba da baki ba. Domin faɗa Allah subhanahu wataala ce, umarni ne na in ka gode mishi, alƙawalin shi ne na cewa zai ƙara maka. Kuma alƙawalin Allah gaskiya ne. Don haka babu abin da za mu yi da ni da ku, mu ci gaba da gode ma ni'imar da Allah ya mana don ya ƙara mana, mu ci gaba da taimakon addini, mu ci gaba da taimakon al'umma. Mai girma gwamnan wannan jiha shi ya muku wannan karamci. Mai girma gwamnan wannan jiha shi ya muku wannan karamci na ɗauko ni a matsayin jagorori na wannan jiha, na ɗauko ni da tunanin zan ji kanku, in ji kan addini na, in ji kan uwaye na da 'yan uwana da sauran abokan mu'amala. A cikin umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya yi, mun cika, kuma muna da yaƙini ga Allah shi ma zai cika mana. Akwai umarni na Allah subhanahu wata'ala guda biyu. Shi Allah da kanshi ya ce mu yi mai kyakkyawan zato, kuma mu yi ma junanmu kyakkyawan zato. Ni ina da yaƙini da zato mai kyau ga Allah subhanahu wataala na duk abin da ya mana zaɓin shi mai kyau ne. Ya tsayar mana da 'yan takara wanda shi ya ba da dama aka tsaye da su, tun daga shugaban ƙasa na wannan jam'iyya, kuma ya ba da dama aka tsaye da musulmi a matsayin mataimaki, ya ba da dama aka sake tsaye da gwamnan wannan jiha da mataimakinsa da sauran kujerun sanatoci da 'yan majalisar jiha. Wannan tsari ne da zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ita gwamnati sashe ne daga cikin mulkin Allah. Abin da ya rage gare mu shine mu yi biyayya, mu aminta, mu sa ma Allah kyakkyawan zato, mu sa ma wayannan shugabanni kyakkyawan zato da kuma wakilansu mu ɗin.
Kamar yadda na ce, gode ma Allah aikace yake. Godiyar da na yi ma Allah akan wannan kujera da mai girma gwamna ya ɗauko ya bani, ku shaida ne gobe a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yi iya nawa ƙoƙari tun daga addini na wanda ya kowane addini, tun daga 'yan uwana, ƙannena da yannena da abokaina. Ba ka iya cike ɗan adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kai ne bai ma iya ma ɗan adam, balle kai mutum. To tsakanin da Allah, abun da ya rage gare ku a matsayin ku na yanne, abokai, uwaye, shine mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ranar Asabar, mu sake mai da su Honorable BK a cikin gwamnati domin su ci gaba da yin ayyukan da suke yi na taimakon addini da al'umma. Ɗaya daga cikin kira da zan yi a gare ku, domin ku masu ilimi ne, tunatarwa tana amfani ga mai ilimi. Bayan zuwan wannan gwamnati, littafin mu mai tsarki Alkur'ani, littafin da ya kowane littafi, ana saka shi cikin shadda. Allah ya ba gwamnati wannan dama ta kai ƙarshen wannan al'amari cikin awoyi, ta kuma sa sharuɗɗa. Wannan jihadi kawai ya ishi musulmin jihar Zamfara ya mai da wannan gwamnati a kujerarta. Musulmin ƙwarai mai nuhin alkhairi. Bayan wannan, sha'ani na kashe-kashe da zudda jinin al'umma da ake a jihar Zamfara, wannan bawan Allah ya yi iya nashi ƙoƙari, Allah ya gani, mu shaida ne, gobe za mu haɗi a gaban Allah. Wannan kaɗai ya isa musulmin ƙwarai ya yi haƙuri da duk wani abu da yake ji, ya mai da wannan gwamnati domin ta ci gaba da irin wannan ayyuka. To abu na ƙarshe, na kusa ga na ƙarshe, tun da ban iya kawo ayyukan, shine ina ba da misali da kan kaina, ni kan kaina. Abinda duk ya gani, ya ga ya dace, ya ga ina da amfani ga al'umma, ya ɗauko ni, ya sa cikin gwamnati. Kuma kyakkyawan zaton da ya min sai da na wuce abin da yake zato. Kyakkyawan zaton da al'ummar jihar Zamfara da garin Gusau suka min sai da na wuce wannan kyakkyawan zaton. Cikin ni'imomin da aka samu, wannan gida, wannan makaranta, wannan farfajiya shaida ce. Gwargwadon hali, ɗan abin da muke samu, mun yan mu gwargwadon waɗanda muke iya bawa al'umman wannan anguwa, al'umman wannan makaranta, shaida ne. Kuma za su maimaita wannan abun a gaban Allah. To ni abun da na zo yi, na zo in nemi albarkar ku, in muku tunatarwa, in nemi addu'o'inku, ba goyon baya zan nema ba, in kuma tunatar da ku da ku yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala kan ni'imar da ya muku na ɗan uwanku yana cikin gwamnati, kuma lokaci yayi da za ku mayar mai shi da buki. Da wannan muke tawassuli da wa'annan umarni da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi na godiyar da muke yi gare shi na ni'imomin da ya muna, da hidima da muka yi ma addinin shi, addinin da ya kowane addini, da hidima da muka yi ma al'umma iri daban-daban cikin sunnan Allah wadda na ce bai tada alƙawali. To Allah idan ya sani wayannan ayyukan mun yi don shi, ya ci gaba taimakon wannan jiha, ya riƙe muna, ya riƙe mu wayannan shugabanni, ya dawo da su karo na biyu domin mu ci gaba da wannan aiki na hidima ga addini da al'umma. Da wannan nake roƙon Allah ya sa bayan wannan zaɓe ya zama kuna cikin sahun farko da za su ci amfanin wannan al'amari, kamar yadda na ce, tun daga sha'anin addini da sha'anin more rayuwa da romon dimokuraɗiyya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala idan ya sake ba mu damammaki, kar ya bar mu da dubaran mu, ya ci gaba da ɗaga hannun mu, ya ci gaba da kai hannun mu inda ba mu iya kaiwa, ya ci gaba da ba mu dama da iko na kyautatawa zuwa ga addini da al'umma. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah.
Ban so in ce komi ba, amma irin maganganun da ka yi shi ya bani ƙarfin gwiwa in miƙe in tabbatar ma mutane gaskiya abin da ka faɗi. Abin da kaka yi ba yanzu ka saba yi ne ba. Al'umma ba su sani ba, amma kai ka sani. Ina iya tuna 1991, 1992, lokacin da muna Government Model, bakin masaka shaidu ne. Babu wani matashi da aka more ma an taso makaranta kamar Ali BK. To wannan abu da ya faɗi, hakikanin gaskiya hali ne tun yana ƙarami. Allah shi mai jagora, ya sa ya ci gaba da wannan, shi taimake shi, shi mai jagora a cikin duk al'amura ne.
Kamar ga jagoran su nan, youth leader na wannan ward, duk da yake zagayenmu mun yi tuntuɓe da su ne, zagayenmu na iyaye ne da malamai don mu samu albarkarsu. Kuma ya kamata na ce muku Da za wannan zagaye ku zo a yi wannan zagaye tare da ku. To amma ba laihi ba ne tunda ba a sanar da ku ba. Kamar yadda kuka sani, sai kun ƙara jajircewa. Kuna iya naku ƙoƙari. Kuna iya naku ƙoƙari, na sani, wallahi na sani. Kuma mu ba mu iya biyan ku, Allah ɗaya ka iya biyan ku. Kuma kun sani, duk Zamfara ba mu da inda ya yi mana Madawaki, ba mu da inda ya kai mana Madawaki. Kuma ward ne wanda Allah ya samu albarka, kun gani. Kun ga tanadin da ta yi, duk jihar Zamfara babu ward ɗin da ya wannan tanadi. Wanda bai da nasaba da kyakkyawan shugabanci da haɗin kan da aka samu a ward ɗin. Sannan mu da Allah ya baku a matsayin rahama a wannan ward, sai kun ƙara jajircewa na neman goyon bayan al'umma. Ko da mutum adawa yake yi, idan ka lallaɓa shi, ka yi mashi magana mai kyau, ka ganar da shi, ka ce mai yanzu irin su ire-iren su Aliyu BK, wayanda suka zama rahama da ni'ima ga al'umma, wayanda suka zama rahama da ni'ima ga addinin da ya kowane addini, ko don su ɗai ya isa a gode ma Allah a dawo da wannan gwamnati. Magana mai kyau, ku shiga gida-gida, ku shiga anguwa-anguwa a matsayin ku na samari. Mai nasara baya faɗa, mai nasara baya zunɗe, mai nasara baya neman tsegumi. Duk wanda Allah ya ba nasara, lallaɓawa yake yi, sai ya tuna suturar da Allah mashi da ni'imar da Allah ya mashi. Gwamnati ne sashe ne daga cikin mulkin Allah. Duk wanda Allah ya ba gwamnati sai ya gode, ya lallaɓa, ya yi haƙuri. Ko da magana za a gaya maka, ka cije, ka yi haƙuri, ka dai cimma nasara. Da wannan, akwai tanadi da na yi muku na abinci da za a baku yanzu, buhu guda, ku dafa ku samari, tare da kuɗi naira 30,000. Youth leader, ya haƙuri, ya haƙuri. Youth leader, gobe za a baka mashin. Ka lallaba ka ci gaba da yawo anguwa anguwa, ana yaɗa manoyin jam'iyya. Assalamu alaikum. Zan yi amfani da wannan dama in yi cikakken godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya rayar da mu, ya kawo mu wannan lokaci, ya ba mu lahiya da ni'imomi iri daban-daban, ya kuma ba mu dama na tafiyar da ni'imomin gwargwadon abin da muke yi, gwargwadon damar da ya ba mu. Bayan wannan, yau cikin zagayenmu ina wannan majalisi, wannan makaranta mai tarin albarka, makarantar da tarihin ta bai mancewa sai an rubuta sunan Honorable Aliyu BK. Ina gaban malamin da sananne ne ba Najeriya ba, Afirka gabaki ɗaya. Malamin da ya sadaukar da rayuwa ta yi wurin da'awa da tahiya da harka ta addini da yaɗa manuhohi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da shehunanmu masu albarka. Malamin da ya taya ni da addu'o'i iri daban-daban tun ina rarrahe, na kai ina tahiya, na kai ina tashi sama. Tarihin rayuwata bai gushewa sai an sa Malam Abdulhakim ciki. Malam Abdulhakim Ahmad, abun da ya kawo ni yau wurinka, ni ba neman goyon baya na zo yi wurinka ba, godiya na zo yi tare da neman albarka da addu'o'i. A kullum yana da wuya a yi awa 48 ban tuna irin ɗimbin kyautatawa da gudunmuwa da ka bani a rayuwa ba, da addu'o'in da ka taimaka, da tarbiyyar da ka aza ni gare ta, da nuni iri daban-daban na kyautatawa ga addini da Allah Subhanahu wa Ta'ala, da kyautatawa ga al'umma. Wannan jihadi da kai na rayuwata, a kullum awa 24 sai Allah ya rubuta ma lada. Ina tabbatar maka ina kwana da kai, ina tashi da kai. Akramakallah, kamar yadda na ce, na yi wannan zagaye ne ga uwayenmu malamai, domin su ne iyayen al'umma, su ne Allah ya umarni cewa adi'ullaha wa adi'ur rasul wa ulul amri, kuna daga cikinsu. Ban iya ƙirga ɗimbin ni'ima da Allah ya maka na al'umma da mabiya a farfajiyar wannan jiha da kuma Afirka gabaki ɗaya. Tarbiyyar da kuka bani, malam, na in ni samu in bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, in bayar, in ciyar. Allah shaida ne na yi abin da kuka ce in yi. Abin na zo in waɗa muku, al'ummar garin Gusau shaida ne mun zama rahama gare su. Al'ummar Madawaki shaida ne mun zama rahama gare su. Wanda ya wannan sanadi, bancin ku da kuka zama mu'assas, akwai mai girma gwamnan wannan jiha. Don Allah a yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, don Allah, don Allah ku yi haƙuri ku saurara. Don Allah ku yi haƙuri ku saurara. Akaramakallahu, kamar yadda nake cewa, mai girma gwamnan jiha ya ɗauko ni. Mai girma gwamnan wannan jiha ya ga natsuwata da tarbiyyar da kuka bani, ya ɗauko ni ya sani cikin wannan gwamnati bisa kyakkyawan zaton da yake mini na kyautata da zan ci gaba da yi ga al'umma da addini, wanda kuma shine buƙatar ku. Akwai umarni da faɗa Allah subhanahu wata'ala cewa shi Allah mu yi mai kyakkyawan zato, kuma mu yi ma junanmu kyakkyawan zato. Allah shi ya ba wannan gwamna, gwamnan wannan jiha, mu yi ma Allah kyakkyawan zato, kuma da ya bashi shi kanshi mu yi mai kyakkyawan zato. Akaramakallahu, kuna raye, musiba ta kunno jihar Zamfara na jefa Alkur'ani cikin shadda, na walakantar da littafin Allah, littafin da ya kowane littafi. Wannan bawan Allah ya jajirce ganin an kau da wannan matsala cikin awa 48 ta zama tarihi. Wannan jihadi kawai ya ishi musulmin jihar Zamfara mai kishi, mai tunani, ya dawo da wannan gwamnan jiha a kujerarsa. Akwai musiba da ta kunno jihar Zamfara ta zub da jini, wanda mun gade ta, mun same ta, wanda tun muna jin ta a ƙauye sai da ta shigo garin Gusau, akaramakallahu. Wannan bawan Allah ya jajirce, ya yi haɗi tashi, bai kwana ba dare ba rana. Akaramakallahu, duk ɗan jihar Zamfara da mutumin da an Najeriya da wanda a duniya ya san an samu sauƙin matsalar zub da jini a jihar Zamfara. Da wannan jihadi ɗaya ya isi musulmin jihar Zamfara mai kishi ya dawo da wannan gwamnati a cikin al'umma. Ba wannan ɗaya ba, akaramakallahu, ina ba da misali da ni kaina kan kaina. Na zama rahama ga addini, na zama rahama ga al'umma. Wannan jihadi kawai da wannan gwamna ya yi ya isa musulmin wannan jiha da musulmin wannan gari da wannan al'umma ta dawo da wannan gwamnati. Ba su kaɗai ba, akaramakallahu, wannan jam'iyya ta tsaida musulmi a matsayin shugaban da za a zaɓa, ta tsaida mataimaki a matsayin shugaban da za a zaɓa. Wannan addini, babu addinin da hi mana shi, babu addinin da muke alfahari da shi sai shi. Damammaki shekara da shekaru irin wannan an taɓa yin su, amma sun kuce, yanzu sun dawo mana. Musulmin jihar Zamfara da musulmin Najeriya bai kamata ya yi wargi da wannan dama da Allah ya ba mu ba, na wannan shugabanni guda biyu, shugaban ƙasa da mataimakinsa. Jihar Zamfara ta tsaida shugabanni tun daga sanatoci da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi, wanda yake muna da yaƙini zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a baya na ce mu yi ma Allah kyakkyawan zato. Shi ɗaya san me yasa ya ba mu dama muka tsaida waɗannan shugabanni, muka tsaida su takara. Akaramakallahu, ba mu da abin da za mu yi sai mu koma wurin shi Allah subhanahu wa ta'ala, mu gode mashi akan zaɓin da ya muna, mu ƙara gode mashi akan ni'imomin da ya muna. Idan mun gode, alƙawalin shi tabbatacce ne, alƙawalin shi gaskiya ne, cewa idan kuka gode cikin ni'imomin da na baku, to ni alƙawalina ne zan ƙara muku. Kamar yadda ya umarni cewa ku roƙe ni, umarni ne, zan ansa muku, alƙawali ne na Allah subhanahu wa Akramakallahu, ba abun da zan yi illa in wannan zagaye. Shi nake iya ma al'umma wannan jiha, shi nake iya ma mai girma gwamna, shi nake iya ma 'yan takara da aka tsayar wannan yekuwa da kuma faɗakarwa da wannan da'awa wadda zan tunatar da al'ummar garin Gusau su sani, su yi ma Allah kyakkyawan zato, su yi ma junanmu, mu wa junanmu, mu yi ma junanmu kyakkyawan zato. Akramakallahu, abun da ya rage, na san kana yi, kana da'awa, kana addu'o'i, kana karantarwa, kuma kamar yadda nace, kana cikin malaman da ake alfahari da su Afirka gabaki ɗaya, ba wai a Najeriya ba. Don duk wanda ke harka ta media, ta YouTube, ta Instagram, ta mi, yana ganin karance-karance da da'awa da kake iri daban-daban. Ban cika ansa ma kowa magana ba a Facebook, amma duk sanda ka saki magana, nikan tsaya in yi rubutu a kanta. Kamar yadda nake ce muku, tarihin rayuwata ba zai cika ba sai an sa wannan majalisi, an sa wannan makaranta, an sa wannan malami mai albarka. Akramakallahu, ba ni da abun da zan ce maka illa in ce maka Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Gudunmuwar da kake ba wannan gwamnati da al'ummar wannan gwamnati, Allah ya sa mu zama maka ɗaya, Allah ya sa mu zama mu addinin mu ɗaya, Allah ya sa mu zama mu shehunan mu ɗaya, Allah ya ba mu albarkar da kake faɗakarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ni na san albarkacin shi ne muke ci har kawowa yanzu. Da wannan nake neman ka sa mana albarka, kai mana addu'a. Wayannan ni'imomi da Allah ya umarni cewa mu ciyar daga cikin ni'imomin da ya ba mu, Allah ya gani mun yi bi umarni ne mun ciyar, kuma muna kan yi, kuma muna da yaƙini cikin sunna ta ba zai tauye muna ba, saboda kamar yadda na ce, ya riga ya ce mun shi kuma zai mana, kuma na kan yi mana, kuma mun gode. Abinda za a faɗakar da al'umma, malam, shine su hito, su jajirce, su zaɓi wannan jam'iyya, su zaɓi wannan gwamnati kan wayannan ababe da na faɗa. Da wannan nake tabbatar mu, malam, mun kawo abinci a dafa ma al'umma ranar zaɓe, ya zama kamar ba infaki ba, to bashi infaki din. Sannan kuma wannan majalisi mun zo mai da kuɗi naira 50,000.
Allah ya saka da alheri, Kacalla.
Ina tabbatar muku wannan malami ba zai yi zaɓen shugaban ƙasa ba a Najeriya, zai ta yi aikin umara. Insha Allah, ko yanzu aka shirya a bani wannan passport, Asabar kawai na cire, malam ba zai je ba, amma zaɓen shugaban ba za a aiki shi da malam ba. Malam yana can yana yin addu'o'in da aka ce. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Da farko dai muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu damar haɗuwa a wannan maraice na ranar 1 ga watan Sha'aban a wannan makaranta ta Tashji'i Shabab Liddirasatil Islamiyya. Wannan wata da muke ciki watan Sha'aban ne, wanda watan gobe shine watan Ramadan. Akwai hadisi, Annabi na cewa watan Rajab watan Allah ne, watan Sha'aban watan manzan Allah ne, watan Ramadan watan al'umma Annabi ne. Watan Allah ya ƙare, watan al'umma Annabi bai kama ba, muna watan manzan Allah. Allah ya kaddara haɗuwar mu da shi. Dama haɗuwar mu da shi asalinta ba haɗuwar siyasa ba ce, ba siyasa ta haɗa ni da shi ba, harka ta addini shi ya haɗa ni da shi tun farko. To amma kuma duk wanda yake masoyinka ne na addini, kuma idan ya rungumo wani abu na duniya, musamman idan abun alkhairi ne kuma abun da ke amfanin jama'a ne, ba za ka kasa goya mashi baya ba, ba za ka kasa dafa mashi ba. Honorable Alhaji Ali Sani BK Kacallan Gusau, shekaru da yawa abubuwan da yake faɗa ba shi ya kamata ya faɗa ba, mu muke faɗa wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa khairun nasi man yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane. Na sha faɗa mai in mun haɗu cewa kai ya ƙasa a gwiwa, kai ya fasa. Abun da yake yi mun shaida, mun gani, mun sani. Waɗansu ma har mun Amfana. Mun sani a Ramadan yana ciyarwa shekaru da yawa. A sallah yana raba shanu, yana raba raguna shekaru da yawa. Bukatun masu bukatu idan an kai mai, wanda yake iya gwargwado yana yi. Amma duk mutum ɗan tara ne, ba ana cewa ya yi ma kowa duka ba ko ya gamsar da kowa. Shi wannan ya ma kowa duka sai Allah. Amma dai iya abin da yake yi, har nakan ce a wannan gwamnati ana buƙatar irin shi da yawa. Duk shugaba na ƙwarai yana buƙatar mataimaka na ƙwarai, saboda da mataimaka ne inda shi bai kai ba za a kai, inda bai isa ba za a isa mashi. Wallahi ba ina faɗin wannan don gaban shi ba ne, ba kuma ina faɗin wannan don gaban idon shi ba ne. Gwargwadon hali ba wani abu ke tsoro ba, balle mu faɗa mutum ya mu yaba mutum kan abin da bai yi ba. In dai gwargwado wurin a taimaka ma al'umma da matasa, kuma duk programs ɗin shi ina bibiya. Abin da ya kirkiro na skill acquisition, sadda ya kirkiro ya shawarce ni, ya faɗa man, na ba da shawarwari, na goyi baya, kuma wanda aka yi ma abun sannan sun amfana. Yana da abubuwa da yawa wanda ni har nake ganin da yawa ma ya kamata tun baya takara, saboda wanda ke amfanin al'umma shi ya kamata a ce yana bisa kujerar da yana iya sa, yana iya hanawa, don ya zama amfanin shiga mai al'umma. To amma dai ba wai kawai sai an zaɓe ka kake iya yin alheri ba, tunda kujerar da yake da ita ba kujera ce ta executive wanda ake zaɓen mutum ba, amma ya yi alheri da amfanin da wasu da yawa da aka zaɓe sosai irin wannan amfanin ba. To wannan ya samu kuma gwargwadon hali da abin da ya rungumo, za mu goyi bayan shi, za mu sa mashi hannu, za mu dafa mashi da shawarwari, za mu ba shi addu'a. Mai girma gwamna, kamar shekaran jiya mun yi wani taro a hukumar haddace Alkur'ani ta jihar Zamfara. An yi bayani, an gayyaci malaman addini da ƙungiyoyi, an nemi haɗin kanmu da goyon bayanmu. Mun yaba inda ya kamata mu yaba na abubuwan da aka yi na alheri, kamar gina majalisar malamai, kamar ci da almajirai, kamar abin da ya shafi Alkur'ani da aka yi bayani, kamar abin da ya shafi al'amuran addini da ma harkar tsaro. To amma muka ba da shawara, saboda kullum mai kyau ake cewa ya ƙara da wanka. Hatta mai girma Bardai da aka bashi Bardan ƙasa Hausa, saboda ƙoƙarin da ya fara yi ne sadda ya shigo gwamnati na ƙoƙarin ganin an samar da tsaro a jihar Zamfara da makwabta, ya ƙoƙarin jawo gwamnoni da haɗa kansu da shawarwari da maganar sulhu. Kuma malamai majalisar Zamfara sun tabbatar duk wata shawara da aka bashi na matsalar tsaro ya biya bi. To amma ba za a gushe ba ana bashi shawara, domin ita shawara kullum aka bi ana iya nasara, ana iya samun jaraba. To wanda aka samu nasara sai a ƙoƙari a ɗore, inda aka jaraba aka samu damuwa sai a ƙoƙari a canza layi. Misali, in Allah ya maishe shi, cikin bukatunmu ga gwamna, in Allah ya mai da shi da muke fata, ya zama harkar tsaron nan an ƙara bata muhimmanci. Hatta addini, sai akwai rayuwa za a yi, sai akwai zaman lafiya za a yi. Harkar addini ɗin nan da duk wani harka ta ci gaba sai akwai zaman lafiya. To yadda ya ɗauko farkon lamari, yadda ya faro tahiya da ƙarhi da himma da azama da gaske, kada abun da ya girgiza shi, kada abun da ya sa ya juya baya, kada abun da ya sa ya yi ribas. Wallahi duk mai kishin jihar Zamfara yana goyon bayan shi akan matsalar tsaron nan. Kuma muna shirye mu bashi kowace irin gudunmuwa ta addu'a da duk abin da za mu iya don ganin an samu zaman lafiya, an samu kare rayukan al'umma. Sannan idan Allah ya maishe shi, cikin abin da ya kamata a ba muhimmanci, ranar na faɗa, akwai ruwan sha, akwai noma, akwai kiwon lafiya, akwai ilimi, sannan akwai abin da ya shahi samar da aiki ga matasa. Domin matasa ɗin nan ba kowa ba ne ya yi karatun da sai ya je an biɗan mashi aiki, amma ta hanyar skill acquisition wanda shi honorable ya shayi, duk wanda Allah ya shi matashi, Allah ya bashi ƙarfi da lafiya, aka samu mai sana'a, aka bashi jari, an gama da matsala ce. Inda ya san ciwon kai ne, zai amfani kai ne, amfani al'umma. Kuma ya kamata waɗanda a tare da gwamnati, irin abin da wannan bawan Allah ke yi, akwai 'yan tsiraru cikin su masu yi, musamman waɗansu 'yan cikin mutanen garin nan, cikin kwamishinan shi. Alhamdulillah akwai masu ɗanyi, amma ɗaiɗaiku. To muna fata don Allah, in Allah ya maishe shi, a yi ƙoƙari wurin ba da kwamishinonan a sa masu yi irin waɗannan bayan Allah. Irin wannan zai sa ya zama abin da ake nema na alkhairin gwamnati ya kai hannun bayan Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala.
Ya sanya mu wannan tafiya albarka. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya tabbatar da nasara. Kuma alkhairin da aka yi mana, muna godiya, muna fata Allah ya fi mu godewa, Allah ya fi mu yabawa. Kuma insha Allah ta'ala, in Allah ya tabbatar da tahiyar, za mu yi amfani da damar mu yi addu'a na buƙatar da ake da ita, Allah ya tabbatar da ita, Allah ba da biyan buƙata. Muna godiya ga dukkanin 'yan rakiyar shi da dukkanin masu goyon bayan tafiyar shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musamman wanda kuma magoya bayan jam'iyyar APC ne, kuma 'yan wannan yanki ne na Madawaki, kuma 'yan wannan yanki ne na anguwannin mu, kuma mutane ne suka sadaukar da rayuwarsu ga gwamna, sauran magoya bayan wannan masu mukamin wannan gwamnati. Kuma babban abin sha'awa kamar yadda ce a baya, mutane ne waɗanda suka dogara da kansu, suke sana'o'insu na hannu don su ci abinci. Ina ba su tabbaci akwai duwatsunan guga da suke amfani da su. Zan kawo guda biyar a nan. Za mu kawo buhun gawayi guda da kuɗi naira 50,000 da abinci don su dafa ga 'yan uwansu kurame. Za a shi namba shugabansu domin gobe a kawo wannan dutse na guga, a kawo gawayi buhu guda, a kawo kuɗi naira 50,000. Sannan yanzu ga abinci nan da masara da shinkafa za a gaba su dawa. A kawo abincin nan kusa, jama'a.
Gaya masu.
Wanda ya rayar da mu, ya kawo mu wannan lokaci, ya kawo mu wannan rana, ya ba mu lahiya, ya muna ni'imomi iri daban-daban, ni'imomin da ba su kirguwa, ya kuma ba mu dama da iko na ta yadda wannan ni'imomi kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Wannan ba karamar ni'ima ba ce. Allah ya baka dama, ya baka lahiya, ya baka ni'imomi, ya kuma baka damar ka gode mishi. Kuma mutanen wannan yanki, zagayen da muka hito yau ba mun tsaya zagaye ba ne na ofis ofis ko kuma 'ya'yan jam'iyya, a'a, akwai albarka da muke nema ga iyayenmu malamai da iyayenmu da suka haife mu da ku iyayenmu mata, wanda albarkacin ku ne muke ci.
Haka take, mai girma.
Amma idan hanya ta biyo da kai, dole ka yi guzuri ko ka ƙara guzuri domin ka ci gaba da tafiya.
Allah ya saka ma da alheri.
Da wannan muka tsaya mu samu wannan wuri albarka, mu samu wannan ofis albarka.
Allah ya saka ma da alheri.
Mu kuma yi faɗakarwa ga 'ya'yan wannan jam'iyya.
Kuna ji, ku saurara shiga ta.
Wanda Allah ya ɗauko gwamnati ya bashi ga hannu, gwamnati, ki haƙuri ki saurara, gwamnati sashe ne daga cikin mulkin Allah. Wanda adda gwamnati kaga ya bar gwamnati, to ina ganin kai mai kuka da hawaye. Bayan nake cewa gwamnati sashe ne daga cikin mulkin Allah. So duk wanda Allah ya ba gwamnati, ba karamin ni'ima ba ce Allah ya ɗauko sashe daga cikin jiki na ya baka. Abinda za ka yi, ka ci gaba da gode mashi. Kamar yadda nake faɗakarwa cewa muna yi ma Allah kyakkyawan zato, kuma shi ya yi umarni cewa mai kyakkyawan zato, kuma ya ce mai junan mu kyakkyawan zato. Allah ya kawo wannan gwamnati, mu yi ma Allah kyakkyawan zato. Kuma cikin dalilin da ya kawo wannan gwamnati, Allah ya gwada mana ƙarar dalilin da ya sa ya kawo wannan gwamnati. Dalilai da dama sun bayyana na Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake nuhi na kawo wannan gwamna a matsayin gwamna. Mun daɗe muna hawa mana sha'ani na zudda jini a jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce, wanda Allah jinin mumini ya yi darajar ɗakin Ka'aba. Amma aka waye gari a jihar Zamfara, duk Najeriya babu inda ake zudda jini awa 24 sai wannan jiha. Da zuwan wannan gwamna, Allah ya bashi nasarori iri daban-daban. Yau duk wanda an Najeriya ko Afirka ko jihar Zamfara ya san zudda jini a jihar Zamfara ya rage. Akwai littafin mu da ya kowane littafi girma a duniya, littafin Alkur'ani, littafi mai girma, littafin Allah.
A jihar Zamfara an kai ana sa Alƙur'ani, wa iyazu billahi, cikin shadda, cikin bololi, wanda ke Ƙur'ani magana Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wani abu ya zama wa'azi gare mu illa abu biyu daga mutuwa, shine Alƙur'ani. Wanda duk abin da kake nema a rayuwa, a duniya, a lahira, yana cikin Alƙur'ani. Duk wata al'ada ta mutum a duniya in ka ɗauko, zaka cimma cikin Alƙur'ani ya same ta. Duk wata magana da wani mutum yake a duniya, zaka cimma cikin Alƙur'ani take. Haka kuma ana sa shi cikin masai. Allah ya ba gwamna wannan dama, cikin awa 48 zai kai ƙarshen wannan matsala. Duk musulmin ƙwarai a jihar Zamfara, duk ɗan da ɗa wanda adda uwa mai albarka ya zama ɗa mai albarka, to wanda duk yayi wannan jihadi ya ce maka yana da buƙatar ka mai da shi, ya zama tilas gare ka, ya zama wajibi gare ka in kana musulmi ka tuna wannan jihadi da ya ka mai da shi a kujerar shi.
Gaskiya ne, ƙwarai, tabbas.
Ba wannan ya tsaya ba, akwai mutane ɗaiɗaiku da Allah ya mu albarka da wannan gari. Akwai Sanusi Sarki, ɗan uwanmu a wannan bayan aka yi. Akwai irin su Honorable Aliyu Biki, akwai irin su Sufiyanu Bashir Yuguda, akwai irin su Rabi'u Garba. Allah ya mu wannan gari albarka da mutane iri daban-daban. Akwai irin su Babangida Bayis, akwai irin su Shehu Jinjiri, mutane iri daban-daban wanda mai daraja gwamna ya ɗauko ya zuba a cikin gwamnati. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Abin da yasa na kawo muku wannan misali, wayannan mutane sun zama rahama ga garin Gusau ko ba su zama ba?
Sun zama rahama.
Biki ya zama rahama ga garin Gusau ko bai zama ba? Biki ya zama rahama ga wannan anguwa ko bai zama ba? To Sanusi Sarki wa? Sufiyanu Yuguda ha? Rabi'u Garba ha? Babangida dan ma ha? Jama'a mu Allah wayanda
Alhamdulillahi. Alhamdulillahi.
Allah ya ba irin wannan ni'ima, ya ba su rahama. Mutanen da ƙoƙarin su kullum ya za su taimaki addini, kullum ya za su taimaki al'umma, kullum suna haba-haba da mutane. Ni wallahi ko dan baban zuwa weekend saboda al'umma.
Kwarai ko wallahi. Mu a shaida, wallahi mun sani. Mu a shaida. Wata sallah kai ka ba mu naman sallah.
Zai wasa da ita.
BK alheri ne.
Ina kira gare ku.
Wata shekara kai ka ba mu naman sallah.
Ku yi ma Allah Kyakkyawan zato. Ku yi ma zaɓin da ya yi kyakkyawan zato. Wayannan mutane Allah ya ɗauko su ya ba su. Allah ya sa aka sake tsaye da su. Don haka mu muna yi musu kyakkyawan zato, kuma muna yi musu kyakkyawan fata bisa ga ayyukan da suka yi a baya, na su dawo su ɗora inda suka tsaya. Sha'ani na fasadi na zub da cewa Alƙur'ani da zub da jini ya zama tarihi in Allah ya so ya yarda a jihar Zamfara. To ni da na tsaya a nan babu abin da zai musu illa in tatta in yi wannan da'awa zuwa ga samari da dattawa da uwayenmu mata cewa ku jajirce a matsayin ku na 'yan jam'iyya, ba haɗa za ku yi ba da abokan adawa, ku lallaɓa su. Akwai wani albishir da zan ba ku cikin yawon da nake yi yau, wanda muke yawon nan da su sun gani. Abokan adawa sun tare mu sun ce sun yarda don mu za su tsaya su yi zaɓi gwamnati. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Don haka kuma a matsayin ku na 'yan jam'iyya ku lallaɓa su, ku ba su irin wannan maganganu da BK ya ba ku. Ku gwada musu Allah, ku gwada musu manzon Allah, ku gwada musu ayyukan da wannan gwamnati ta yi. Magana wani abu ce, magana jari ce. In ka lallaɓa mutum da magana mai kyau, sadaka ce, sai ya zo ya jefa maka ƙuri'a kuma ka samu nasara, shi ma ya samu nasara. To ba faɗa za ku yi ba. Don haka cikin yawon da muke yi za mu ba da abinci a dafa tsakanin masara da shinkafa. Iyayenmu mata a dafa wannan abu. Wannan abu za a kawo shi a ruhuna, za a kawo shi a ward ward, amma wannan na BK ne yake bayarwa ya zama infaki, ya zama duk bakin da ya ci wannan abu ya sha ruwa ranar zaɓe ko kayan zaɓe, to muna tawassuli da wannan abu Allah ya biya muna. Akwai ayyukan da muke ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba abun waɗi ba ne a nan. Shi Allah ya sani, kuma alƙawalin shi gaskiya ne cewa inna wa'adallahi haqqun, cewa ku gode mini ga ni'imar da na baku, ni kuma zan ƙara muku. Ku kuma roƙe ni, ni kuma zan karɓa muku. Duk wannan alƙawarin Ubangiji ne. Allah ka sani mun yi maka abubuwa iri daban-daban. Cikin sunnar ka da kake yi, lunka muna da kake yi lunkin bulunkin irin lunkawarka. Cikin kyautata muna da kake yi, Allah ka dawo da mai daraja gwamna kuɗi. Ka dawo da 'yan takarkarin mu cikin sauƙi.
Ka zannar da jihar mu lahiya. Ka hore mu 'yan adawa saura awa 20, 48 da ta rage, ka sa duka 'yan adawa su dawo su yi haƙuri su mara baya ta iri ɗaya. Da wannan nake cewa wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akwai sako da za a bayar kuma na naira 50,000. Matanmu da samarinmu da wannan abinci a haɗu a yi kuma a lallaɓa 'yan adawa, a gaya musu irin wannan abu da BK ya gaya muku. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Zamfara, Zamfara, Sanata Zamfara Central, Sanata Zamfara Central. Ubangiji Allah ya taimake mu.
BK alheri ne.
Mai girma BK da ya zo wannan guri, ya albarkace mu wannan guri, ba duba da irin gwagwarmaya da yake yi a cikin wannan gwamnati.
Wallahi ba mutum da ya ce ya saki, ya saki.
A madadin
Madawaki babu wanda bai sani ba.
Na wannan ƙungiya ta Matawalle Dawo Dawo FPD 2023, muna godiya sosai, Allah ya saka alheri. Kuma muna ƙara tabbatar maka da cewa ba Bakin Silma ba, yankin Madawaki Ward gaba ɗaya ba wa PDP. Ba PDP gaba ɗaya, PDP ta mutu. Ba PDP yankin Bakin Silma, ba PDP ba APC dodo za a yi da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu.
APC
Insha Allah. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji shi maida BK gida lafiya.
Allah ka nuna mana mun taru muna murna da jin daɗi.
Amin. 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 Mai sallah. Amin.
Ba mai
Allah shi gafarta wa mai sallah.
Ubangiji ya mallaka mashi kujera.
Amin. Amin. Allah shi gafarta wa mai sallah. Amin.
Kwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Na gode ƙwarai.
Kamar yadda ya ce, kamar matahiyi ne.
Yadda an ka fara, kowa ya bada
haɗin kai. In ya tsaya yada zango, sai ya ƙara guzuri ya wuce. Wannan zagaye da muke yi a garin Gusau a Madawaki, wannan zagaye da muke yi, mun sadaukar da shi ga iyayenmu da kuma iyayenmu malamai. Amma kamar yadda na ce, duk inda muka yada zango muka ga 'ya'yan jam'iyyarmu, dole mu tsaya mu mutunta su, mu karrama su, mu girmama su. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. A matsayinku na samari, kuma kuna magana da saurayi ɗan uwanku, da irin wannan jajircewa da ne ita za ku muna ranar zaɓe, da mun ji daɗi dukan. Na sani, na sani. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yadda na sadaukar da rayuwata a yau, na sadaukar da rayuwata tun farkon wannan gwamnati, na haƙure ma zagi, na haƙure ma komai da kai, ruwa da iska, domin mutunta mai daraja gwamna. To wannan jajircewa da kuka rake ni lungu-lungu, anguwa-anguwa, to ita jajircewar da ya kamata ku kenan ranar zaɓe. Ba jajircewa, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ba jajircewa ta zage-zage ba, ko jajircewa ta faɗa da wasu. A'a, ku lallaɓa al'umma su hito su mara ma mai girma gwamna baya, su mara ma Asiwaju baya, su mara ma 'yan takarkarinmu baya. Idan kuka yi faɗa a ranar zaɓe, to kun lalata al'amarin. Mai nasara baya faɗa. Cikin ni'imomin Allah, cikin ni'imar da Allah zai maka, akwai mulki ciki. Duk wanda Allah ya ba mulki, Allah yana ɗeba mulki daga cikin sashe ne ya ba ɗan adam. To duk wanda ka ga Allah ya ba gwamnati ga hannu ne, ya ba shi makullai na arziki iri daban-daban. To don haka wanda adda gwamnati, Allah ya ba shi kashi 50 na ni'imomi, sauran kashi 50 ga al'umma zai nemo su. To kai da ka neman nemowa ga al'umma, kaga baka faɗa. So ranar zaɓe, ko mutum ya neme ka faɗa na abun ya lalace, ku ga ku yi faɗa. Amma ku shiga ku haba, ku shiga ku lallaɓa iyayenmu mata da samari 'yan uwanku da dattawa cewa ga muhimmancin wannan gwamnati. Tarihin Najeriya ba a taɓa gwamnatin da ta san matasa ba irin gwamnatin Bello Matawalle. Ni ga nan ɗan uwanku ne matashi. Kuma Ƙanin ku kuma wanku. Kuma damammakin da Allah ya bani na kyautata ma ire-iren ku ba su kirguwa. To wanda adda irin wannan ni'ima, wanda Allah ya ba irin wannan ni'ima bai faɗa. Ina kiran ku ranar zaɓe, duk wanda ya ga wata matsala, akwai kwamitota da mun kai. Babu waɗanda ya taimaki al'umma duk jihar Zamfara irin Madawaki. Babu waɗanda ya tanadi irin waɗansu Honorable Aliyu Biki. Babu waɗanda ya yi tsari na taimaka ma samari da mata da dattawa akan wannan zaɓe na 'ya'yan jam'iyya irin Honorable Aliyu Biki. A cikin wannan yawace-yawacen da nake yi yau na lallaɓa 'yan uwa, 'yan adawa sun yi bayani, sun yadda sun za su yi wannan zaɓe kuma za su zaɓi wannan gwamnati. To kaga akwai masu isko ni har gida wallahi, kuma 'yan adawa ne, kuma suna bani tabbacin kan irin abubuwan da aka yi na alkhairai su kai ga uwayensu da ƙannensu, sun yi alkawari za su zaɓi wannan gwamnati da mutane. To balle wanda a ciki. Don haka ku dage, idan aka samu nasara, nasarar mu ci gaba ki ɗaya da ni da ku. Don haka don Allah ranar zaɓe kada ku yi faɗa, kar ku yi tsokana. Da wannan zan kawo muku abinci ku dafa, zan kawo muku masara ku yi tuwo, za mu ba ku kuɗin cehone naira 50,000. Don haka kuma idan muka dawo godiya, ya haƙuri, idan muka dawo godiya kuma mu kaɗai muka san abubuwan da za mu muku. Wassalatu wassalamu. Bayan wannan muna godiya gare ku, ku bayin Allah mutane, wanda shine cikakken godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai umarni na Allah subhanahu wa ta'ala a duk inda ta ina faɗa wannan magana. Umarni ne guda biyu, cewa ku yi ma Allah kyakkyawan zato, ku yi ma junanku kyakkyawan zato. Na sha tsayi a wannan majalisi, na sha faɗa a wannan majalisi, Allah ya muna ni'imomi iri daban-daban, kuma da ya ba mu ni'ima sai ya muna umarni ga yadda za mu tafiyar da ni'imomin. Ma'ana, Allah ya baka ni'ima ko ya baka arziki ko ya baka dukiya, yana baka cewa ka tafiyar da ita wuri kaza, ka ciye, ka taimaka, ka taimaki addini, ka taimaki al'umma. Mun cika umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau muna a wannan majalisi, a wannan makaranta. Yawanci kuna jin duk inda na zagaya akwai wuraren da nake cewa tarihi ba zai manta ba, kuma ba za a rufe tarihin wannan wuri ba sai an rubuta sunana a wurin. Tarihin wannan makaranta da wannan farfajiya bai cika ba a rufe shi sai an sa sunan Honorable Aliyu BK. Domin mun yi musharaka irin ta addini da mutanen wannan makaranta, mun yi musharaka irin ta karatu da mutanen wannan makaranta, mun yi musharaka ta kusanta Allah subhanahu wataala da mutanen wannan makaranta, wanda bai da nasaba da halin da muka samu kanmu a yanzu na ni'imomi. To abin da muka yi ma Allah a baya ne da wanda muke yi yanzu. To kamar yadda na ce, mu dinga yi ma Allah kyakkyawan zato, mu kuma ma junan mu kyakkyawan zato. Allah ya ma wannan gari Gusau albarka da ni'imomi da mutane iri daban-daban. Daga ciki akwai Honorable Aliyu BK, wanda wannan tahaliki mai girma gwamnan jiha ya ɗauko ni ya sa ni cikin wannan gwamnati. Lokacin da ya kira ni, malam shaida ne, Allah shaida ne, malam na cikin wanda na fara gaya cewa mai girma gwamna ya neme ni cewa in zo in yi aiki da shi. Ina neman su yi addu'o'i abun da alkhairi da abun da an nasara. Ina neman su yi addu'o'i da duk ni'imar da zan shiga, kar Allah sa in mance da addini na da al'ummata. Abin da suka dage da yi kenan kayan ai announcement ɗina cikin mukarraban wannan gwamnati. So kaga in Allah ya ma ni'ima ka gode, to alƙawalin Allah gaskiya ne cewa zai ƙara maka. In ka roƙe shi, alƙawalin shi gaskiya ne cewa zai baka. Mun roƙi Allah ya bamu, da ya bamu kuma mun bada, kuma cikin sunnar shi cewa zai ci gaba da bamu, zai ci gaba da bamu don muka bayar, kuma lunkawa irin tashi ba irin ta mutane ba, kuma ya lullunka muna. Ina kira ga wannan mahukunta wannan makaranta, wannan majalisi, Su shaida ne har gaban Allah. Ni'imomin da na samu, ban guji iyayena ba, ban guji malamaina ba, ban guji abokan karatuna ba, ban canza abokai ba, ban kai su neman wani gari ba. A garin Gusau dai nake ba da ita, kuma a cikin al'ummarmu nake ba da ita. Daga cikin abin da nake ƙoƙarin in jawo hankalinmu a nan shine na ce mu gode ma Allah, cewa duk wanda ya zama rahama gare ka, ka gode, to Allah zai ƙara ma. Lokaci ya yi wanda za mu yi wannan gwamna da buki da ni da ku, domin halin da na samu kaina da ni'imomin da nake ciki, ban ci shi ni kaɗai ba, na kulle ɗaki da ni da 'ya'yana da matana, na raba tare da ku, ku shaida ne. Wannan abin tambaya ne wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mi kun kai mani, ni kuma mi na shugabanni na wanda suka taimake ni. Abin da kawai zan musu shine wannan faɗakarwa da zan bi ma al'ummar garin Gusau, ma al'ummar wannan, irin waɗannan malamai, irin wannan majalisi, irin wannan makaranta mai albarka, in nemi addu'o'insu, in nemi albarkarsu, cewa su dawo su mara ma wannan bawan Allah goyon baya kan ni abun da ya mani. Ni'ima ta farko kenan gare ku. Akwai ni'ima ta biyu. Halin da muka samu kanmu a jihar Zamfara a baya, akwai littafin Allah wanda ya kowane littafi girma. Musibar da ta shigo mana a jihar Zamfara, littafin Allah mai tsarki ana ɗaukar shi a sa shi cikin bola, a sa cikin shadda, a yi abin da aka ga dama, a taka, a yabga daji, a yi mi, a yi mi. Daga cikin abin da Allah ya kawo wannan bawan Allah ya yi shine magance muna wannan matsala ta wulakantar da Alƙur'ani. Duk musulmin ƙwarai, duk ɗan ƙwarai, duk wanda adda uwa mai albarka, iyaye masu albarka, yaga an yi wannan jihadi yana musulmi, to bai da jihadin da zai yi. Idan irin wannan mutum ya zo da ƙoƙon bara ne cewa ku yi mashi kaza, to ku yi mai kyakkyawan zato, ku yi mashi yadda ku za ku yi ma Allah kyakkyawan zato, tunda duka tsare-tsaren na Allah Subhanahu wa Ta'ala ne. Na ɗauke nauyi, na haɗa muku nauyin da a saman kanku, ku yi aiki da abin da na gaya muku. In kun yi kun tsira, wallahi duk wanda bai bi ba zai taɓe. Ina da yaƙinin da yasa na yi wannan rantsuwa.
Magana Kacalla.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu kusanta ta shi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuma muna hanyoyi iri daban-daban. Ga malam na ya sani, kusan mai jawabi ya yi jawabi, Allah ɗaya san abin da a sirri tsakanina da shi, sai dai mai haɗi ya ta haɗi, ya ta haɗi, ya ta haɗi, amma bai gane abin da a tsakanina da shi. Kuma ban taɓa motsi ba ɗaya, biyu, uku wanda ban ce mai ga kaza ba, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Kuma duk abin da nake yi har gobe gaban Allah sai sun isko ladar, saboda suna ce a yi haka, a yi haka, a yi haka, ni kuma na yi, da na yi kuma na ga sakamakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina kira ga mahukunta wannan gari da al'ummar wannan gari da al'ummar wannan anguwan ne cewa tunda mun zama rahama gare su, to su yi ma Allah godiya akan wannan rahama da suka samu. Ba su san iya inda Allah zai kai rahaman nan ba da ni'iman nan. Ba abin da zai ma wannan gwamna malam ila in mishi wannan da'awa ga al'umma, in bi lungu-lungu, gida-gida, sako-sako, wanda mun yi shi a yau. Cikin nasarorin da muka samu, akwai abokan adawa malam, wa'anda wasu sun tashi sun yi bayani a sanadin abubuwan da muka yi ma addini, muka yi ma al'umma, za su zaɓi wannan gwamnati akan wannan kawai. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Malam, kai ka kai inda baka san Allah ya kai ka ba. Ka zama malami a Afirka ba a Najeriya ba. Babu inda karatunka da faɗakar da da'awarka ba ta kaiwa. Ni na san girman ka, na san girman da Allah ya maka. Allah ya sanar da ni irin girman da Allah ya baka. So idan za a samu mutane ire-irenka wayanda babu ruwansu da kowa sai da'awa, sai karantar da littafai, sai kyautata ma al'umma, sai infaki. Kai ɗaya na san cikin malaman da na san suna ƙoƙari wurin ciyarwa ga bayin Allah. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Malami da ya kamata a kawo ma, amma shi yake bayarwa. Wannan aikin ka ne, ka kuma riƙe, kuma shi mun ka riƙa har muka ga Allah. Ku yi haƙuri don Allah, kuna disturbing crowd. So al'umma wannan anguwa, al'umma wannan gari, ba goyon baya muka zo nema ba wurin malam.
Ba ziyara muka zo ba, ziyara kullun cikinta muke. Wannan zumunci a tsakanina da shi kullun ne, kuma yana haƙuri da ni sahe da rana da daddare. Yau yana gidana, ko na gaya mai zan zo gida ne. So ni na zo ne in jaddada mai saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, in jaddada mai faɗar Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa sakamakon alkhairi alkhairi, sakamakon kyautatawa kyautatawa. Mun yi tahiya da shi iri daban-daban na sacrifice da mun kai ga rayuwarmu, na addininmu da al'ummarmu. Mun ga ƙalubale iri daban-daban, amma sakamakon da Allah ke mana, ko ƙwara aka yi Allah bai fara abun ganmu ba. Cikin abun da Allah zai mana, ko ƙwara aka yi Allah bai mana ba, in ga rayuwa ga lahiya. Saboda abubuwan da muka yi a baya da wanda muke yi a yanzu.
Ana tawassuli da su.
Malam, ya zama wajibi ku dage da addu'a ga wannan gwamnati. Ya zama wajibi ku dage da faɗakarwa ga waɗanda za a zaɓa. Ya zama wajibi ku gaya ma al'umma su yi ma Allah kyakkyawan zato, su yi ma shugabanninmu kyakkyawan zato, su yi ma kansu kyakkyawan zato. Domin duk tsare-tsaren nan tsari ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba tsarin mu ba ne. Sadda na san ka, sunan Matawalle kawai na sani, ban san zan haɗu da shi ba, ban san zan yi aiki da shi ba, ban ma kawo tsari ne ba.
Shi ka sani kamin.
So kaga tsare-tsare ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babu gajiya malam, nan ne cikin inda nake baje koli na, ka sani. In na zo nan nake bajewa, domin nan yana cikin inda ake kai sako a jihar Zamfara, yana cikin inda ake kai sako a Najeriya, yana cikin inda ake kai sako a Afirka. Kuma kana cikin malaman da ake mutunta, aka ki girmama a jihar Zamfara. Kuma kana cikin malamin da adda dubban miliyoyin mutane magoya baya. Kuma duk inda ka ce mu yi, can za mu yi. Wanda bai sani ba ya sani. Idan hanyar da nake da ita na sani, malam ba zai aza ni ga hanyar da ba ihdinas siratal mustaqim ba. In kuma ya ce ba ita ba ce, wallahi ya sani, ina mai rantsuwa da Allah, ina barin ta in bi wanda ya ci. Saboda akwai kyakkyawan mu'amala, akwai kyakkyawan aminta tsakaninmu. So malam, mai girma gwamna da wannan gwamnati suna bin ku bashin addu'a. Al'umman wannan jiha suna bin ku bashin addu'a. Kamar yadda na ce, bayan zudda Ƙur'ani a cikin shadda, akwai sha'ani na zudda jini, wanda jinin mumini guda ɗaya ya yi girman ɗakin Ka'aba. Mun samu kanmu a jihar Zamfara tun muna ji abin da ya kawo cikin garin Gusau. Wannan bawan Allah ya yi iya nashi ƙoƙari, ya yi iya abin da yake iya yi da wannan ɗaya musulmin ƙwarai, wanda adda iyayen ƙwarai, wanda ke son Najeriya da jihar Zamfara ta zauna lahiya, wanda ke son ire-iren mu su cika da taimakon addini da al'umma. To ya isa a dawo da wannan gwamnati ta ci gaba da abin da take yi. Mu ma mu ci gaba da abin da muke ma addinin Allah, muke ma al'umma. Domin Allah ya sani ya halicce mu don mu bauta mai, kuma bauta iri daban-daban, kuma muna kan yin biyayya. Kuma mun gaya ma Allah ya sani malam, lokaci bayan lokaci, duk abin da Allah zai ba mu wanda ba na addini ba na al'umma ba ne, mun gaya ma Allah ya sauya mana ga wanda al'umma za su amfana. To ni kuma gaskiya na ma Allah kyakkyawan zato, kuma ni duk halin da na samu kaina nikan gode ma Allah da irin wannan, kuma na san tsarin shi, saboda shi baya kuskure, Allah baya kuskure. Tsarin da kaga yayi, kai haƙuri ka bi shi, shine zaman lahiya. Kin bin tsarin shine halaka da shiga hitina.
Karatun da kai ne wurin malam.
So da wannan nake kira ga al'ummar wannan gari da al'ummar wannan anguwa cewa ranar Asabar, ni dai ni na tsarkake zuciyata. Ina nema a matsayin ku na yan uwana musulmi ku tsarkake zuciyarku.
Tsarkakakka ce.
Na yi ma shugabannin wannan ƙasa da aka tsaye tun daga Muslim Muslim ticket da anka ce shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, addinin da ya kowane addini a duniya, kuma addinin nan wayen addini ne. Duk addinin da kake tunani, ba addinin da ya kai addinin Musulunci wayewa. To kuma mun samu abun da muke nema. Yau in ya daga ya yi tahiya ko ya yi bye bye, still dai musulmi zai sake ɗara kujerar. Misali ne nake baku na tsakanin da Allah. Akwai nasarar da ta yi wannan? To ya musulmi zai wasa da irin wannan dama da Allah ya bashi? Ko ya dai ne sai an ce Musulunci dai shi ke mulki a Najeriya.
Wannan kenan. Shugabannin jihar Zamfara mun faɗi hidimar da suka yi da mu mabiyansu, da mu da suka sa a cikin gwamnati, mun yi iya namu, Allah ya gani. To abin da ya rage ku, ku gode ma wannan ni'ima. To na yi ma shugabannin da jam'iyyar APC ta tsaya kyakkyawan zato, wallahi na yi musu kyakkyawan zato. Kuma muna roƙon Allah bayan sun samu kuma Allah ya shirya su, su ƙara shiga su ma ihdinas siratal mustaqim, su sami abin da mu muke so su yi ma al'umma, su yi ma addini. Babu abin da za mu ce ma wannan farfajiya, wannan majalisi, wannan makaranta, irin mu yi muku addu'a irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Abin da kuke yi na da'awa da faɗakarwa da kyautatawa ga wannan gwamnati da mu da muke mabiyanta, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Romon demokradiyya ba a ko ga komi ba, akramakallahu. Romon demokradiyya ba a ga komi ba. Da wannan nake sa ƙara sa albarkacin abin da Allah ya hore mu ga wannan gini. Allah ya gani da mu aka yi wannan gini. Nake ƙara sa naira 500,000 wanda ke Allah so yarda gobe za a ba da ita a iyar da abin da ya rage. Za mu kuma ba da abinci za a taimaka ma bayan Allah da shi a wannan makaranta, a buhu 2 na shinkafa. Menene ya rage cikin masara?
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu, bisa ga wannan jawabi da aka yi mai ratsa ƙwaƙwalwa, mai ratsa gaba, mun ji jawabin Malam Aliyu bisa ga wannan manufofi nasu na tafiya da aka yi akan wannan gwamnati da kuma irin abubuwan da ake yi wa al'umma. Ba abubuwa ba ne wanda za a ce a ɓoye suke, abubuwa ne da suke fili tarwai. Don haka wannan al'amari da aka yi, a ɗauki abu a yi ciyarwa kuma a yi tawassuli da shi, shine hanya mafi ƙarfi a wurin Ubangiji subhanahu wataala. A lokacin da mutum yake da wata buƙata ko damuwa a wurin Allah, ya ɗauki wani abu ya bayar, ya yi tawassuli ma Allah subhanahu wataala da wannan abu da ya bayar, to ya jira aikin Allah shine tabbatacce, aikin mutane kuma wasa ne. Lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da al'amari, to babu mai iya canza wannan al'amari saboda hukuncin Allah haka ya gudanar. Dukkanmu nan musulmi ne, kuma mun san muhimmancin musulunci, kuma mun san arzikin da muke ci cikin addinin musulunci. Don haka ba wani musulmi da za a yi magana na addinin musulunci ya ce zai kawo wata magana saɓanin ta Allah da manzon Allah subhanahu wataala. Abin da ake buƙata musulmi ya zamo komi zai yi, ya zamo yana kan umarnin Allah subhanahu wataala ƙaulan wa amalan. Idan an faɗi magana ta ƙarya, to ita a fili take kuma an san ƙarya ce. Idan an faɗi magana ta gaskiya, to kowa ya san wannan magana da aka faɗi gaskiya ne, bai da buƙatan sai an yi mata fenti. Maganan tana zuwa ne da fentin ta gabaki ɗai. Don haka a madadina da sauran jama'ar mu na wannan makaranta da mutanen wannan anguwa gaba ɗai, muna godiya bisa ga wannan abu da aka yi mana a ƙarƙashin wannan gwamnati mai albarka, wanda kar ku mance, duk abin da ya same ni kamar ya same mu ne gabaki ɗai, in na alkhairi ne ko kuma na sharri. Dalili kuwa, Allah Maɗaukakin Sarki shi ya haɗa mu, kuma ba mu san adadin irin amfanuwan da za mu yi da junanmu ba. Babu wata amfanuwa wanda ta kai ka zauna ka karanci addinin musulunci kuma ka fahimci inda addinin nan yayi. Wallahi baka da abin da za ka yi ma Allah alfahari fiye da wannan. To kun ga wannan al'amari jama'a da aka yi mana, muna roƙon Ubangiji ya kai wannan abu cikin mizanin kyawawan ayyuka. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ka nuna mana an yi wannan zaɓe lafiya. Kuma wannan gwamnati muna addu'a Allah ya ba su nasara. Da dukkan wannan jagora Malam Aliyu, Allah ya mai Jagora cikinta, kuma Allah ya sa in an ci gwamnatin nan ya samu mukami lunkin wanda yake a kansa. Wannan sako ne da ya kamata mu sanar da mai girma gwamna cewa mutumin da ya fi kusa da jama'a, to shi ya kamata a jawo shi kusa. Wasu da yawa ana farfaganda suna kusa da mutane, amma wallahi ba su kusa da mutane. Kuma na yi alkawari ran da duk Allah ya haɗa ni da gwamna sai na isar da wannan sako daga ni sai shi. Kuma wannan wajibi ne jama'a, ya kamata mu fahimci haka, domin wannan al'amarin al'amari ne da ya kamata a zakulo duk inda irin waɗannan mutane suke, duk inda suke a yi ƙoƙarin da za a jawo su ya zamo suna cikin tafiya kuma su ne muƙarrabu. Domin me? Yanzu yana da daman duk wanda yake nan in ya je gida ne bai same shi ba, ya zauna ƙofar gidansa har sai ya fito ya gan shi, domin in ya ganka ya san daga ina kake. Kuma insha Allahu za a samu ko da rabin abin da aka tafi da shi na buƙata. To kaga wanda yake wannan yana da matuƙar muhimmanci a taimaka mai da addu'a. Duk da dai ba bukatan sai an ce a taimaka da addu'a, domin me? Duk lokacin da mutum ya assasa alkhairi, ko ka yi addu'a ko baka yi addu'a ba, Allah sai ya saka masa da wannan abin da. An fahimci wannan? Don haka muna fata wannan al'amari ya sa ya zama farko ne, kuma Allah maɗaukakin sarki ya dube mu dubin rahama, ya ba mu nasara a cikin wannan tafiya da kuma sauran abubuwan da suka rage wanda za a yi a rayuwarmu gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya shiga cikin lamuranmu, albarkacin annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Yadda kuka zo wannan wuri lafiya, muna roƙo Allah ya komar da ku gidajen ku lafiya. A abu na ƙarshe, ina kira ga sauran abokan tafiya, musamman su Mai Biredi TV, irin ƙoƙarin da suke yi, to su ma muna roƙo Allah ya sa cikin mizanin kyawawan ayyukan. Akwai wani abokin Mai Biredi ya ce ya yi mamaki da Mai Biredi TV bai zuwa ɗaukan tafsirin mu. Na ce masa to wallahi ba, a'a, ina Mai Biredi bai san da muna tafsiri da dare ba, amma yanzu Allah ya sa ya jiya. Don haka Allah ya da wannan alkhairai da yake watsawa yanzu a gidanmu can Bauchi akwai masu ɗauke da shi suna bibiyansa kowane lokaci. Don haka muna addu'a Allah ya ƙara masa zuhuri, kuma Allah maɗaukin sarki ya bashi nasara. Allah ya yi Mai Biredi jagora da sauran dukkan abokan tafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ko muna kira da a yi ta haƙuri bisa ga duk abubuwan da aka samu, domin komi Allah ya rubuta. Allah maɗaukin sarki ya ba mu nasara. Ana ya kamata in dakata saboda lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.